العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. ‘Yan uwa masu girma, a yau ne muna ƙara taya kawunan murna da shigowa wannan wata mai albarka, watan farin cikin masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a cikin shi ne malamai ke ta bayani akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗabi'o'in shi da halayen shi da mu'amalolin shi da abubuwan da suka gudana dai a rayuwar shi, ba don komai ba don mu ji mu ƙara shauƙi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, abubuwan koyi kuma mu ɗauki abubuwan koyi da za mu riƙa koyi da su a cikin halayenmu da mu'amalolinmu. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani rana ita yau mun ɗan taɓa bayani tun daga kan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a taƙaice, a gurguje, har muka kai lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tafi hijira. To tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dai a tattaba nan, a taɓa nan, a taɓa nan. Amma in ba da haka ba, kowace nukuda aka tsaya za a yi ta magana kanta, to ta isa a ɗau lokaci mai tsawo. Sai dai kowace nukuda a ɗan taɓa, sai a wuce a ɗan taɓa ta gabanta, sai a wuce a ɗan taɓa ta gabanta, a yi matashiya kawai, ba a faɗi abin duka ba. Da muna fata Allah shi mana muwafaka. Abubuwan da muke faɗi na siran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba mu ikon koyi da su. To alhamdulillah, mun ji yadda mutanen Makka suka uzura ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama har su kai ga suna neman su kashe shi. Ƙarshe Allah subhanahu wataala ya bashi izini ya hijira zuwa Madina. Mun yi bayanin inda yana da ƙofofi, yana da ƙofofi. Mun yi bayanin inda har Sayyidina Abubakar dama yana cewa, ya Rasulullah, inda Allah ya baka izinin yin hijira, yana roƙon tafiya tare. Ya tanaji raƙuman shi guda biyu, yana ya turke su, yana ba su abinci, yana fatan ranar da Allah zai kawo, Allah ya ce annabi ya hijira, shi kuma su tafi tare da manzo Allah. To hakan ko ta faru, da manzo Allah zai mai bayani ya ce, to ya Rasulullah, ina roƙon soba, ya ce tare za mu tafi. Mun ji sai suka samu wani mutum wanda ake ce mishi Abdullahi bin Fuhaira, sai suka danka mai wannan taguwanni guda biyu ya je ya kula da su, sai bayan kwana uku ya same su can gindin dutsen nan za su ansa. Sun ɓoye ne don nema ya dakata, surutu ya ɗan sauƙaƙa, sai su ci gaba da tafiya. Ga duk mun yi wannan bayanin, mun yi bayanin shigarsu cikin kogo, mun yi bayanin fitarsu har suka kama hanya, har mun yi maganar Suraqatu ibn Malikin ko wanda ya je yana ƙoƙarin, an ce wanda ya dawo da su in ya gansu za a ba shi raƙumi 100. Ƙarshe da sai ya kusa tadda su, sai ƙafafuwan raƙuman shi, ƙafafuwan dokin su niƙe a ƙasa. In ya ga shi ma zai hallaka, sai ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a yahe mai. Annabi ya ce to ji kai da aka yi aka so uku. Sannan dai Annabi ya mai alƙawari ya dawo, ya ce shi ma bai gansu ba. To alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam da suna Abubakar sun ci gaba da tafiya a hanyar Madina tare da madugunsu, jagoran hanya shine Abdullahi bin Fuhaira. Lokacin da suka tafi, sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a nan ya ke nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abin mamaki. In ana tafiya Yana bayan manzo Allah, wani lokaci sai ya koma gaba, wani lokaci sai ya koma dama, wani lokaci sai ya koma hagu, wani lokaci sai ya dawo baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abubakar, wannan wace irin tahiya ce kuma? Ya ce, wallahi ya Rasulullahi, ni dai na kasa samun natsuwa ne. In na tsaya baya sai in riƙa tunanin kada wasu su tarbe ka, ni ina baya kai in zo an maka illa. In na koma gaba sai in ce kuma tunanin kada wasu kuma su bullo ta baya. Sai in tunanin kuma ko sun ɓoye cikin duhu nan ta dama, sai in dawo ta dama ina kare ka. Sai in koma ta hagu kuma wani lokaci ina kekkewaya ka dai don ko ta ina za a bullo, to ina sa ido a wajen. Wannan saboda yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke ba manzo Allah kariya. Kafin a ce kaya ta soki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to sun gwammace sai da in rayuwarsu ta ƙare, to sannan in su kan kai ya zama kaddara ya zo ya taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dai ba dai suna raye ba. Radiyallahu anhu. Da suka tafi, cikin abubuwan da suka faru a hanya akwai riga ta Ummu Ma'abadin, wanda ana da tarihinta da yawa, cewa wata tsohuwa ce, wata mata ce mai dabbobi a karkara, kuma dabbobin nan nata ana ɗan fama da rashin abinci, wasu duk sun tafi kiwo, sai wata ‘yar ƙaramar akuya bata cika lafiya ba, yunwa ta ɗan so ta mata illa, ta kaɗai ke ɗaure a gidan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo suka gaishe ta cikin haimarta, ki baiwa Allah, nono muke so, ko Allah ya sa kun aje. Ce a a samari ai ba nono, duk sun tafi, kaga ma ba sauran wata akuya nan in ba waccan mara lahiya ba, ita ma rashin lahiya ma ya hana ta bi su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ai inda zaki mana izini, inda zaki kai mana izini sai mu tatse ta. Tace, haba samari, ya za a yi ku tatsi wannan? Na ce maka ba ta da lahiya, rashin lahiya ma ya hana tafi yan uwanta kiwo. Yace, eh, ba komai, duk da hakan dai in za a ba mu izini za mu tatsa. Tace, to ku tatsa, bari ga ikon Allah misali ko. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aka ɗauko wannan akuya, sai na Abubakar na riƙe da ita, ya shafa hamtsarta da hannuwan nan nashi masu albarka, nan da nan sai ga hamtsa ta cika da nono tukul. Aka yi ta tatsa, aka yi ta tatsa, suka sha iya sa shan su. Aka ce, to tsohuwa, ke ma in kina da guraren zubawa sai ki kawo. Duk wani abu da take da shi na zuba nono, sai da ta kawo aka cika mata shi. Da kuma wannan akuya ta koma ta yi ƙiba bulbul, ta samu albarkan masu albarka. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce. An ce ita wannan akuya ta yi tsawon rai, ta rayu har zuwa lokacin halifancin Sayyidina Umar. Har manzo Allah ya wafati, Sayyidina Abubakar ya gama halifancin shi yan shekaru ba su kai 3 ba. Sayyidina Umar a lokacin halifancin shi da ya ɗan daɗe, to akuya an ce ta kai har wannan lokacin. Ita Ummu Ma'abadin ɗin nan ita ce aka samo labari na sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa a wajenta. Hadisanta na nan da take ba da labarin ga yadda manzo Allah yake, ga yadda manzo Allah yake, da larabci mai luga mai tsauri sosai irin nasu na larabawa na gidi. Ta ba da labarin sifofin manzo Allah, ga yadda ta gan shi, ga yadda ta gan shi, saboda abin ya burge ta kuma ya ba ta mamaki. Daga nan dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce, suka wuce zuwa Madina. To dama kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Madina, an fara musulunci ya je Madina. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallama na Makka, kamar shekara 3 kafin hijira, ya fara samun mabiya a Madina. A lokacin aikin hajji wajen Akaba, da yake dama can jahiliya suna yin aikin hajji duk shekara, sai dai ba irin yadda musulunci ya tsara ba. Ana yi ana kiran sunayen gumaka, Wasu suna dawafi tsirara, ana yi ana fito ana ihu. To haka ake aikin hajji. To da aka yi na farko a wajen Akaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara haɗuwa da mutanen Madina, aka kulla alƙawari, aka samu kamar mutum 12 suka fara musulunta, suka tafi. Da shekara ta dawo aka sake zaman tattaunawa da su, aka samu wajen mutum 80. Shekara ta uku an samu mutane sama da 100. To kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, musulunci ya je Madina ya yaɗu, an yawa sosai. Har ma ya tura musu sahabin shi, wani matashin sahabi majiyin daɗi, Mus'ab bin Umair, wanda a garin Makka shi ɗan gata ne, mahaifiyar shi na da dukiya kuma tana ji da shi. Amma Mus'ab bin Umair da musulunci ya zo ya rungumi musulunci, mahaifiyar ta watsar da shi ya rungumi musulunci ya ta yi, wanda ƙarshe ranar yaƙin Uhud, ran da Sayyidina Hamza ya shahada, shi ma ranan ya shahada. Da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa a rufe shi da irin suturar da ke jikin shi. To mayafin da ke jikin Mus'abu ba zai rufe shi duka ba. In aka ce a rihe kan, fitan ƙafafuwa za su fito fili. In aka rihe ƙafa, kai zai fito fili. Manzo Allah ya ce to a rihe wajen kan, can wajen ƙafafuwan a samu ganye da wasu abubuwa a rihe. Shi ne manzo Allah ke jinjina mai, yake mamake shi. Wani matashi ne ɗan gata a Makka, wanda ba wani saurayi mai jin daɗi da ake gatanta kamar shi, amma duk ya watsar da wannan ya zo ya rungumi imani. Sai gashi ƙarshe ya yi shahada, mayafin da ke jikin shi ma bai isa a lulluɓe shi duka ba. Don ba aikin imani ba, wa ke wannan? Ba in mutum na da raunin imani ba, da ya ga ɗan wani abin duniya ƙanƙani sai ya watsar da aikin Allah, ya je ya kama barankada ma wai shi zai samu dukiya a duniya. Dukiya aikin banza, wanda za ka tara komin yawanta ka tafi ka batta, in ma ka yi sa'a ba ta tafi ta bakka tun kana raye ba. Ya watsar da wannan jin daɗin ya zo ya rungumi addini, ya shahada ranar Uhud. To a taƙaice dama ya gabata a Madina yana karanta su Alƙur'ani, musulunci na ta faɗaɗa. To ana sanar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na nan zuwa. Kullum idan gari ya waye, mutanen Madina sukan yi gangami su zo bayan gari suna jira, suna lallekawa ko manzo Allah zai kullo. In yamma ta yi suka ga ba alama sai su koma. Har nan da hantsi kenan sai wani Bayahude ne ma ya hau dabinin shi yana aiki, sai ya hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gane dai bakin nan da mutanen Madina ke jira su ne. Sai ya ɗaga murya ya ce, ya ga babban rabon ku nan ya zo da kuke jira, ya Banu Qailata, ga abin da kuke nema nan ya zo. Sai suka aka fahimta, aka zaburo, aka taho tarban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutanen Madina suka fito, maza da mata, yara da manya, ana murna yau ga manzo Allah ya dawo garinmu. Har ana kada bandiri, ana kiɗa, ana rawa, ana tsalle, ana waƙan nan mashahuriya: tala al-badru alaina min saniyatil wada, wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da, أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دا. صلى الله عليه وسلم. To kaga kenan dan yi kiɗa ba na wauta ba, yabi manzo Allah ba da wauta ba, ba zai zama laifi ba, in dai ba ya zama kiɗan ana yin shi kawai na tashewa na more dan ai rawa ba. Dan dai kiɗa yana dan bin waƙa haka ana jin daɗin yabon da ake yi, ba zai zama laifi ba, tunda an ta yi gaban manzo Allah, ko manzo Allah bai ce dan me kuke yin kiɗa ku bari ba, a'a. Ka tarbi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, taguwar shi na tafiya ana kewaye da ita, Abubakar na biye, ka shiga garin Madina.
Shiga garin Madina kowa sai ya ce ya Rasulullah gidana, ya manzo Allah gidana, ya manzo Allah ga gidana, a zo gidana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an abu ya ce, sai ya ce lala khallu sabilan naqa fa innaha ma'mura. Wannan taguwa ku ƙyale mata hanya kawai kawai wanda ya nuna mata inda za ta tsaya. Fa innaha ma'mura, akwai umarnin da Allah ya bata, inda ta tsaya mu ma nan za mu tsaya. Eh, ba wanda zai, ni ma ba zan ce mata ga inda za ta tsaya ba. Akwai umarnin da aka bata, in ta je inda aka ce ta tsaya nan za ta tsaya. Shikenan ta shiga garin Madina, kowa ta zo kwa gidan sai ya riƙa ya Allah ma da dawa. Da ta wuce kuma ya ce kai kai. Da ta doso gidan kai kai ba da Allah ya sa gidana ne, Allah ya sa gidana ne. Da ta wuce kuma ya ce to ko ina kuma ta nufa. Da ta je da farko ta samu wani fili sai ta durƙusa ɗaya da kirjinta a nan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillah, nan za mu gina masallaci. Filin nawaye? Aka ce na wasu marayu ne. Annabi ya ce a yi mai kuɗi mu biya. Aka ce a baka za a yi Rasulullah? Ce a'a, a yi mai kuɗi in biya, nan za mu yi masallaci. Annabi ya ciniki ya biya. Sannan taguwa ta tashi ta ƙara gaba, tana tafiya tana tafiya, ana bin ta ba mai ce mata komai. Ita je ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari ya ta durƙusa. Alhamdulillah, Abu Ayyub ya yi babban arziki, ya yi babban bakon da ba wani mutum a duniya da ya taɓa bako irin wannan. Sallallahu alaihi wasallam. Ina aka sauke kayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Ayyuba ya sauƙi manzo Allah. Gidan shi akwai sama akwai ƙasa. To sai ce sai dai manzo Allah ya tai sama, shi ba zai iya manzo Allah na ƙasa shi kuma ya hau sama yana taka manzo Allah ba, ba zai yiwu ba. Ya kai manzo Allah sama. Nan manzo Allah ya zauna gidan Abu Ayyub al-Ansari har wajen shekara da kusa da wajen rabi haka, wajen wata 16 zuwa 17 ya zauna gidan shi kafin a gama ginin masallaci da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda masallacin yake nan gidan yake, kamar yadda muka je in mutum ya je yanzu yake gani nan inda ake ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gidan manzon Allah ne. Inda makabar shi yake da shi da Abubakar da Umar nan ɗakin Sayyidina Aisha ce. Sauran kuma ɗakunan matan su ne nan a jere haka, za ka ga layin gurin gidan manzo Allah ɗin, ga kuma da daban yake da masallaci, amma yanzu ya haɗe da masallacin. Duk da yake dai ba wai rushe shi aka yi aka haɗe da masallacin ba, a'a, iyakar shi yana nan kuma masallacin na nan, amma dai cikin masallaci yake. Can waje kuma ga dakka inda sahabbai wanda suke ba 'yan kasuwa ba, ba manoma ba, masu zama tare da annabi ko da yaushe Ahlus suffa, ga inda suke zama. Ana ce ma gurin dakka, dakkatu Ahlus suffa. In ka je cikin masallacin Madina, in baka sani ba ka nemo da jama'a ina ne dala, ina ne dakka, ina can daga arewa da arewa da gidan manzo Allah, yana nan an killace shi haka, an mai dan ado na ƙarfe, an mai dan tudu haka, ba kaman tudun masallacin ba. Za a ta ga mutane bayan Allah na rububin su zauna a gurin su yi salloli, su yi ta addu'o'insu a gurin. Aka gina masallacin manzo Allah, aka zo ana ginawa, har da manzo Allah ake ɗauko tubali ko bulo ko dutse, ana kwaɓa ƙasa ana miƙawa, irin ginin da ya ƙasa yadda aka sani, ana wannan na miƙawa, wannan na ansa, wannan na kwaɓawa, har da manzo Allah ake yin aikin. Annabi yana cewa Allahumma la Aisha illa Aisha al-akhirah farham al-ansar wal muhajir. Ya Allah, ba wata rayuwa mai amfani sai rayuwar lahira. Allah ka ji kan muhajirai wanda suka yi hijira da kuma mutanen Madina masu imani. Ana yi, ana ta aiki, ana ta aiki. Kowa na ɗaukar tubali ɗaya ɗaya yana kawowa, bulo ɗaya ɗaya ana kawo. Akwai Ammar bin Yasirin sai yake ɗauko tubali biyu yana nuna ƙoƙari. Aka jinjina mai saboda ƙoƙarin shi, ana shi kai Ammaru na aiki. Amma ya ce wai ha Ammaru taqtuluhu al-fi'atul baghiya. Kai kai can Ammaru, wataran wasu azzaluman jama'a za su kashe shi haka nan zulma. Wani annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu da za ya faru shekaru masu nisa. Don shi Ammar bin Yasir cikin rigingimun nan na sahabbai aka kashe shi. To an ta bayayya, Wannan su ce to ai ku kuka kashe shi, ku ne fi'atul bagiya. Wannan su ce kuma a to ai ku ne fi'atul bagiya tunda ku kuka turo shi, kuka abin nan. To dai wallahu a'lamu dai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je taqtuluhu fi'atul bagiya. To aka gama ginin masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, aka gina gidan ma'aiki, annabi ya dawo gidan shi, ga masallaci ga mimbarin shi inda yake hawa ya huɗu ba, gurin da ya ce ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna, tsakanin katangan gidana da zuwa inda mimbari na yake dausayi ne daga cikin dausayoyin aljanna. Dan misali kaman kace gurin wundan can shine katangan gidan manzo Allah, wundan nan a ɗauka na gidan manzo Allah ne. Don ka taho kuma tahiyar tahi daga nan kaman zuwa can mimbari na nan shine mimbarin manzo. To duk nan inda manzo Allah ya ce tsakanin gidan da mimbarin nan dausayin aljanna ne, shine ake ce marauda. Yanzu wanda in ka je Madina kake koko ka in samu dama ka shiga ciki kai nafila raka'a biyu kai addu'a. Guri ne wannan gurin, in ka je gurin ka yi wani waya ka ce wane ga mu a Madina, ai wallahi tallahi ga nan cikin dausayin aljanna. To ba kai ƙarya ba, sai manzo a ce gurin dausayin aljanna. Allah ya sa mu dace. Da taƙaice manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka gina masallaci, aka gina gida, ya taso ya baro gidan Abu Ayyub al-Ansari ya dawo gidan shi na permanent na dindindin. Da kuma aka ci gaba da gina abin da Allah subhanahu wataala ya ce a gina. Farkon abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yatar da mutanen Madina kaloli. Akwai musulmi dai da yawa, akwai Yahudawa suna da ‘yan garuruwan su gefe da gefe, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa. Duk garuruwan suna nan gefe na Yahudawa kuma suna shigowa Madina ana mu'amaloli da su. Akwai kuma wanda suke mushrikai ne har yanzu ba Yahudawa ba ne kuma ba su musulunta ba. To ya za a yi wannan zamantakewar? Kamar zaman Najeriya, ga musulmi, ga Kirista, ga masu bautar wani abu daban ba Allah ba, ba Kiristan ba, ba musulunci ba, duk muna da su a Najeriya ko? To irin wannan zaman aka yi a Madina da farko. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda ake irin wannan zaman. Ya ake zama an samu mutane ba musulmi zalla ba, da waɗanda Yahudawa da waɗanda kalolin mutane masu addinai daban-daban. A sai a tsara wani constitution wanda za a ba kowa haƙƙin shi na yin addini, mu'amala kuma a zo a yi ta yi kowa kai ya cuci kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka rubuta takarda wadda ana ce mata Sahifatul Madina, ita ke nuna har mu'amalar zamantakewa da musulmi da wanda ba musulmi ba ta farko, tana kwatanta yanayin yadda za a yi diflomasiya tsakanin waɗannan da waɗannan. To aka shirya, aka yarjejeniya, Yahudawa su ta addininsu, mu ma musulmi ta addinin, wanda ma bai da ko ɗaya ya je ya zaman shi, amma dai Madina garinmu ce. Ba za mu musulmi ba za mu goya ma wani baya ya zo ya yaƙi Yahudawa ba. Yahudawa ba za su yaƙe mu ba, za su haɗa baki da wani ya yaƙe su ba. Mu ma ba za mu yaƙe su ba, za mu haɗa baki da wani ya yaƙe su ba. Mu yi zaman lafiya. Wanda ya je ya yaƙi wasu ya karya sharaɗi, wanda ya haɗa kai da wasu aka zo za a yaƙi wasu ya karya sharaɗi, amma in wanda bai karya ba a ya zauna lafiya. Aka rubuta wannan takarda ta yarjejeniya don a zauna lafiya. To kun ji, in akwai constitution, wannan shine constitution na farko. Ba laifi ba ne a rubuta constitution na ƙasa wanda zai kawo zaman lafiya, amma da sharaɗi constitution ɗin ba ya canza dokokin Allah ba. Ba irin constitution ɗin Najeriya da za a ce shine ke saman komai har dokokin Allah ba, wannan kahirci ne. Amma an tsara wani yarjejeniya ta zamantakewa yadda kowa zai zauna lafiya, ya addinin shi, ya rayuwar shi, wannan yana da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi a Yahudawa sai addinin su kamar da yadda da muke zaune a ƙasar nan. Kirista na kiristanci shi, musulmi na musulunci shi. Ko gida ɗaya ne, ga musulmi ga kirista ga ma wanda bai ko ɗaya, amma ana zaune lafiya, kowa ya ta yi hidimar shi. A mu'amala in ta zo wanda kowa zai yi a taro, wanda kuma ta shaye ka kai kaɗai ka je kai abunka, a zauna lafiya. To kamar irin misalin haka ne. Amma irin yadda yanzu zaka ce Ba wanda zai zauna lafiya sai wanda ya zama irin ka, to ya za a zauna lafiya? Ba ma kuma kahirin ba, mu cikin musulmin ma ka ce kai ga manufarka, duk musulmin da bai bi manufarka ba ba za ka zauna lafiya da shi ba. Kaga wannan ba musuluncin Annabi Muhammadu ake ba, musuluncin wani abu ne ake, wani abu ne da ta manufa ce daban ba ta musulunci ba. Allah ya kiyaye mu. Ko kuma ka ce dan kana musulmi kai kullun kirista abokin gabanka ne, kullum ba komai tsakanin kai sai faɗa, to wannan ma ba ɗabi'ar musulunci ba ce, ba koyarwar manzo Allah ba ce sallallahu alaihi wasallama. Kun ji yadda manzo Allah ya koyar, a zo a zauna lafiya. Kai musulmi ba za ka ce kirista dole sai ya zo ya zama musulmi ba, kirista ba zai ce dole kai musulmi sai ka bar musuluncin ka ba. A zaman lafiya kowa ya riƙe abin da yake yi, amma a zauna lafiya, kan wani ya cutar da wani. To wannan aka tsara constitution a irin wannan yanayin bai shafi doka Allah ba, wannan babu laifi dan a zauna lafiya. To aka yi wannan. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara haɗa kan sahabban shi da baƙi da 'yan gari. Saboda in ana zaune, al'adar ɗan adam haka yake, in ba dan musulunci ba, kullum ɗan gari yana ganin shine ɗan gari, baƙo kamar jeho shi aka yi daga sama, ko in ba mutum ya sa hankali ba. Sai manzo Allah ya soke wannan, yana so a zama ɗaya, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce innamal mu'minuna ikhwatun, musulmi ƴan uwan juna ne, ba wani baƙo, ba ɗan gari, ba ɗan uwana, ba wanda ba ɗan uwana ba, kawai musulmi mai imani kawai ɗan uwanka ne. Amma ƴan uwantakan musulunci ta fi ta jini, dan ana iya watsar da ta jini in za ta taɓa addini, amma ta addini ba yadda za a yanke ta. Saboda haka manzo Allah sai ya ɗauko baƙo muhajiri sai ya haɗa shi da ɗan gari ansari, sai ya ce na wannan na haɗa kai ɗan uwan, na haɗa ka ƴan uwantaka da wannan, kai kuma wani na haɗa ka ƴan uwantaka da wani, kai kuma wani na haɗa ka ƴan uwantaka da wani. Shi kenan suka dunkule, wanda annabi ya haɗa ka da shi ne ya ku zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya, kamar ciki ɗaya kuka fito. Su kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam na Madina al-Ansar suka karɓi abin hannu biyu yan gari, suka rungumi baƙin nan. Sai ka je gonarka in ɗaya ce ka raba biyu, ka ce ya zaɓi rabi, in biyu ce ka ce wannan tauce wannan tauce, wacce kake so ka ba shi ɗaya. In gidanka biyu ne ka ba shi ɗaya, in gidanka ɗaya ne ka raba biyu ka ce ya zaɓi ɓangaren da yake so. A wani kisan ma har an ce wai in mutum na da mata biyu yakan ƙoƙarin ya saki ɗaya don wani baƙo ya aura, saboda ƙarancin mata musulmi a lokacin. To kaga wannan yan uwantaka ta kai yan uwantaka ko? Haka al'ummar musulmi suka dunkule suka zama abu ɗaya, ba wani abu a tsakaninsu sai alkhairi, sai soyayya, sai taimakon juna. Su kuma sauran wanda ba musulmi ba, su kuma ana zaman lafiya da su, ba cutarwa, ba faɗa. Sai dai daga baya Yahudawa da yake su dama Allah subhanahu wataala ya musu kirari da warware alkawari, ya ce fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum, saboda yawan warware alkawarin su muka tsine musu, muka la'ance su. Waja'alna qulubahum qasiyatan. Wani ko kuma ce fa bima naqadhihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al anbiya bi ghairi haqqi wa qalibihim qulubuna qulub. Saboda iya muyagun halayensu dama Allah yake masa abin da yake musu mara kyau. To sai a hankali suka riƙa warware alkawari. Manzo Allah na duk wanda ya warware alkawari dole a yaƙe shi, ya nuna kenan ba zaman lafiya. Banu Qainuqa suka warware, aka yi musu abin da aka yi musu. Daga baya Banu Qurayza suka warware, Banu Nadir ma suka warware. Ga yana Allah yana gaya mana kissar su cikin Alƙur'ani. Saboda haka aka ci gaba da zama a Madina shekara ta ɗaya, shekara ta biyu, an shiga ta uku. Dama tun a Makka sahabbai kafirai ne musu wulaƙanci, ce ya Rasulullahi mu rama mana mu yaƙi mutanen nan. Annabi ya ce a'a, ba mu yin yaƙi sai in Allah ne ya ce, sai Allah ya ba da dama. Duk abin da za a yi masa sahabbai sai dai su rungume hannu kawai, su ban ma Allah, ba rama. To har aka je Madina aka shekara ɗaya biyu, cikin ta uku sai Allah subhanahu wataala ya ba da dama. To yanzu kam an kafa daular musulunci ta zauna da gindinta, yanzu kan Allah ya ba da dama duk wanda yake taba ku ku taba shi. Ayar da ta fara sauka a Alqur'ani kan magana yaki, uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah ya ce an ba da dama, an yi izini ga waɗanda ake yaƙar su Saboda ana ta zaluntar su kuma ana yaƙar su, an ba su damar su raba, su rama. Wa inna la ala nasrihim laqadir, Allah mai iko ne akan ya taimake su. Ka gani? Allah ya ce su waye waɗannan allazina ukhruju min diyarihim bi ghairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Su ne waɗanda aka fitar da su daga gidajensu ba da wani laihi ba, sai kawai dan sun ce Allah kaɗai za su bauta mawa. Allah ce to dama haka al'adan Allah take, walau la daf'ul difa'ul lahi nasa ba'dahum bi ba'din, ba dan Allah na tada wasu mutane su maganin wasu da yaƙi da ramuwa kan abin da suke ba. Allah ce da kahirai ba su bari ma an yi addini ba. Da huddumar sawami wa bi'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira. Ka gani? In ba dan Allah na sa wasu mutane ya ba su dama su tashi su yaƙi maƙiya Allah ba, da duk wata sumi'a ba, kahin ma musuluncin ya zo aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk wata sumi'a ta Yahudawa da an rushe ta, kahirai ba za su bar ta ba lokacin da Yahudanci shine addini. Da biyan da wasu coci-coci na Kiristoci lokacin da sanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai zo ba, ai coci-cocin su ne guraren addini. To da duk kafirai ba za su bari ba, za a sa a rurrushe su. Wa salawa da guraren ibada da iri-iri, wa masajidu yuzkaru fi hasmullah, da masallatan da ake ambatan Allah da yawa, ba dan kafirai sun san cewa in sun taba za a taba su ba, da ba za su bari ba, zuwa za su yi duk su rurrushe su. Haka Allah subhanahu wataala ya ce. To ya ka gani yanzu ba wai kafirai su zo su yaƙi musulmi ba, yanzu ba'arin musulmi na ƙasar nan wanda suke jin haushin su ji ana wani la ilaha illallah a wani masallaci, ko su ji ana hailala, su ji ana salatin annabi, ko su ji ana istighfari a wani masallaci, haushi suke ji, gara su wuce su ji ana Allah uku ne, sai su wuce su je nan kiristoci ne. Amma in sun ji kana la ilaha illallah kamar yadda muka yi ɗazun nan, wani haushi zai ji, da yana da iko ya san ba abin da zai faru, zuwa ya zai ta bugu ko ya ɗauko bindiga ya haraba mutane. Amma ya san in ya zo ɗin mana, eh, ya zo ɗin mana, Allah ya ba da dama in an taɓa ka karama. Shine walau la difa'u llahi nasa ba'dhum bi ba'd la huddimat sawami wa bi'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira. Kuma wala yansurullahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Har dai zuwa ƙarshen ayoyi da suke maganar yadda Allah zai taimaki wanda suka tsaya kan addini, shi suna yin abin da ya ce, shi kuma zai taimake su. To a taƙaice Allah ya ba da dama a fita a yaƙi cikin shekara ta 3 bayan hijira kenan. To yaƙin da aka fara karawa sai Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙoƙi da yawa wanda akwai saɓani wajen malaman siyaru. Wasu na lissafa yaƙoƙin manzo Allah da saraya sariya shi wanda ya tura aka yi wanda ba shi ya ce ba sun kai 107, wasu ma su ce ya wuce haka, wasu kuma su ce bai kai haka ba. To annabi dai ya yi yaƙoƙi da yawa, ya tura kuma an yi yaƙoƙi da yawa. Akwai wanda da ya je ya ma ɗau makami ya yi yaƙi, ba su da yawa, ba su yi 9 ba ko 8. Akwai wanda ya je amma bai yi yaƙin ba, su suka fi yawa. Akwai wanda kuma turawa ya yi aka je aka yi, wasu ma suna da yawa. Su ake ce masariya, ba a ce mata gazuwa. To Badar dai shine na farko. Shi kuma yaƙin Badar, tunda Allah ya ba da dama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fara da shirin yaƙi ba tukunna. Kun san musulunci ya an tsokanai yake ramawa, bai farawa da tsokanai a zo a yi faɗa a yana yaƙi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin cewa ga ayarin raƙuma nan da kayan masarufi na mutanen Makka, su Abu Sufyan da sauransu, ga kayansu nan an ɗebo na masarufi daga wajen Sham za a kai Makka. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen mu duk sun baro kayansu a Makka, wasu an ƙwace musu gidaje, wasu an ƙwace musu gonakai, wasu an ƙwace musu dukiyoyi, ba su zo da komai nan ba, duk kafiran nan sun mamaye. To mu je mu samu dama mu mamaya, mu tarbe dukiyarsu, mu ma mu ƙwace, mutanen mu su samu ɗan sauƙin rayuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da sahabban shi guda 313, ba fita da niyya a yaƙi ba, ba ta da isassun makamai ba, masu ɗan makami cikinsu ba su da yawa, kuma gashi ba mutum 313. An tafi ne don a tarbe waɗannan ayari A an so dukiyoyin a zo a yi amfani da su, tun daga mu ma ga namu can sun riƙe. Shi kenan da suka fita aka je Badar. Ashe shi Allah subhanahu wata'ala yaƙi ya haɗa. Shi annabi bai tafi da yaƙi ba, amma shi kuma Allah dama yaƙin yake son a yi, kuma Allah ya shirya yaƙin don ya nuna ma duniya shi ke ƙarfin imani shi ne yaƙi, ba ƙarfin makami ko yawa ba. To da kafiran Makka suka ji labarin annabi ya fito fa zai tarbi kayansu, shi wannan mai wanda ke kora kaya sai ya aika musu cewa to ga Muhammad nan ya fito da jama'a shi, in suna son kayansu su fito su kare kayansu. Sai mutanen Makka suka yo shiri, aƙalla su 1000 suka yo shirin yaƙi da isassun makamai da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da raye-raye, ka hito don su kare kayansu. Shi kuma wannan da ke tare da kayan masarufi, raƙuman nan, sai ya yi wata hikima, ya zagaye ya bi hanyar da ba a tsammanin ta nan zai ba, ya wuce, ba ma haɗu ba. Sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo daidai inda suke tsammanin ganin shi, to shi ya zagaye, su kuma mutanen Makka sun hito daidai gurin don su kare kayansu. Sai aka ga juna, to shikenan abu ya zama yaƙi kenan. Allah ne ya haɗa yaƙin da kanshi. Allah subhanahu wataala yana cewa iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa war rakbu asfala minkum walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'ad walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula liyahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina inna Allaha lasami'un alim. Yace lokacin da kuka fito, ku kuna can a gabar kwari ta ƙasa, su kuma suna gaɓar kwarin nan ta sama can mafi nisa. Ga kuma su raƙuman da kuke nema sun bi can ta ƙasa ƙasa inda kuke neman su sun wuce. Sai ya zama yaƙi. Allah ya ce walau tawa'atum lakhsalatu fil mi'ad. Da alƙawari kuka yi cewa a zo a haɗu nan gun a yaƙi, da sai kun samu saɓani. Amma Allah shi ya haɗa yaƙin da kanshi, li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, dan Allah ya hukunta wani al'amari da ya shirin aikatawa. Shikenan nan ya zama yaƙi na farko, yaƙin Badar, wanda sahabban nan 313 wanda ba su da isasshen makami, ba su ma fito da shirin yaƙi ba, suka yi karo da mutum 1000 wanda suke sun yi shirin yaƙi, sun ɗauko isassun makamai. Amma bil amril muqaddar, waɗannan ‘yan kaɗan ɗin nan suka yi kace-kace da waɗannan masu yawa. Aka kashe manya-manyan kwamandoji wanda ke jin shi wane ne, wane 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 cikin kafiran Maka, yadda aka kashe mutum 70, aka suka yi mushe, suka yi gawa. Irinsu irinsu sai aka yadda aka kama guda 70, aka ɗauro su, aka zo ma annabi da su Madina. Sai da suka fanshi kansu, sannan wasu kuma suka musulunta. Ka gani, wannan shine yaƙin Badar na farko. Allah ya ba da gagarumar nasara, tare da cewa Allah ya nuna mutane yawa ba shine nasara ba, tare jin makami ba shine nasara ba. Wa man nasaru illa min indillah. Taimako ka ci nasara wajen yaƙi kawai daga Allah ne. In ya baka nasara ka samu, in bai baka nasara ba, komin yawan ka komin makaminka ba za ka ci nasara ba. A taƙaice daga nan yaƙoƙi suka ci gaba. Shekara da ta dawo, mutanen Makka suka yo shiri, sai sun ɗau fansa na abin da aka yi musu a yau lokacin yaƙin Badar. Suka yi shiri sosai, suka zo wajen su 3000, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nashi mutanen lokacin ba su kai dubun ba. Suka zo kuma har Madina suka zo, na shine ake cewa yaƙin Uhud. Kun ga Uhud gehen garin Madina ne ai. Wannan filin, in mutum Allah ya sa ya je umra ko haji, wannan filin ga dutsen Uhud nan, ga filin nan, nan gurin nan ne aka yi gwagwarmayar yaƙin Uhud. Aka kara. To nan ma aka samu matsaloli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga yadda abin ke tafiya, ya samu wani dutse yana nan a filin dutsen Uhud. Za ka ga wani ɗan tsauni haka, mutane na ta hawa, shi ake ce mashi Jabalur Rumat. Manzo Allah ya samu wasu ƙwararrun maharba guda 50, ya ce ku hauna, saboda annabi ya ga cewa ana iya zagayowa ta nan a yi masu illa. Ya ce maharban nan na kibiya su hauna su 50. Annabi ce in kun ga ana kashe mu kar ku sauko, in kun ga muna kashewa, duk abin da zai faru kar ku sauko, ku dai nan ne gurin aiki.
Sannan aka kama yaƙi, aka fara cin nasara, an fara korar kafirai, an fara kwasan kayansu na ganima da suka zo da su. Sai waɗannan da ke kan dutse suka ce, a a a, ga ya can ai yaƙi ya ƙare, ana kwasa ganima, mu mu fita mu sauka mu samu namu. Shugabansu Abdullahi bin Jubair ya ce, a'a, kun ji manzo Allah ya ce duk yadda za a yi kan mu bannan. To ya ja kunnensu, ya ja kunnensu, su ko suna ganin kamar yaƙi an ci nasara. To kun san ɗan adam in ya so abu, nan da nan mutane suka sulale, wanda annabi ya ce ka a gurin ko me suka ga ana yi, mafi yawa suka sauka, saura ‘yan kaɗan. A lokacin Khalid bin Walid bai musulunta ba, da ya hango saura ‘yan kaɗan sai ya ɗebo wasu mayaƙa sai suka zagayo abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ke gudu ɗin, sai suka zo suka kashe ‘yan wanda suka yi saura, sai kuma suka taso musulmi. Ga kafirai can gaba, nan kuma ga kafirai baya sun taso. To sai aka saka musulmi tsakiya, to nan yaƙin ya ɗan yi muni sosai. Dan sahabban manzo Allah sai da wajen guda 70 ɗin su ma suka yi shahada. Suka yi shahada, ciki akwai Mus'ab bin Umair ɗin can da na faɗi da su, akwai Sayyidina Hamza, akwai su da yawa. Har manzo Allah sai da ta kai a nan ne shi ma aka fasa mai goshi, aka jefi haƙorin shi. Dan ma sahabbai suna kakkare shi, ana harbo kibiya, wani sai ya zo ya kifa bayan shi, kifa ya kihu jikin manzo Allah. Duk kibiyar da za ta zo shi ta ƙare a bayan shi, in ma shi za a cako shi a cakai, ba dai ya taɓa manzo Allah. Kai, bayan Allah sun yi aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. To dan sahabbai wajen guda 70 suka yi shahada. Su ne wanda yanzu in ka je ziyara Madina zaka ce mu je ziyara Uhudu. To dalilin da ke kai mutane Uhudu kenan in sun je ziyara Madina, waɗannan sahabban guda 70 da suka yi shahada aka rufe su a nan filin Uhudu, to su ake zuwa a ziyarta. Sannan an killace su da waya. Akwai mutum biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa su a rami ɗaya, akwai wasu guda uku, amma kuma sauran kuma da aka haɗa su a yi kai musu kabari ɗaya aka rufe su. To su ne ake zuwa a yi musu sallama, a gaishe su, a ji musu jinjina, kuma a yi musu addu'a, kuma a roƙi Allah ya ba mu albarkarsu, ya ba mu ƙarfin imani irin nasu. Abinda ake zuwa aiki na abu, waɗannan sahabban da suka yi shahada su ake zuwa a ziyarta. To aka yaƙin Uhud kenan. To daga nan yaƙoƙi sun ci gaba, manzo Allah ya yaƙoƙi da yawa. Amma daga cikin manya-manyan yaƙoƙin shi akwai yaƙin Hunain, wanda shi ne yaƙin Hunain, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shi shi ma bayan jama'a sun yi yawa. Ina ji kusan bayan an yi fato Makkata ne ma aka yi shi. Shi kuma yaƙin Hunain, shi Badar dama Allah ya ce wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kun ga Allah fa ya taimake ku a lokacin yaƙin Badar, a hali kuna ɗan kaɗan, ba ku da kayan aiki, kuma Allah ya taimake ku kai nasara. Ku ji tsoron Allah kawai, shine mataki la'allan ku samu masu godiya ga Allah. To da aka zo yaƙin Hunainu, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin an yi fatahu Makkata ana da yawa, wajen an kusa 100,000, ana da yawa. Sai aka tafi Hunainu bayan an buɗe Makka da yaƙi, aka nufi Hawazin. To sahabbai na gurin suka riƙa cewa, kai, ina yau ba wani kafiri da zai nasara akan ma, ya ba yadda muke da yawan nan da makaman nan, ha ba suka yi ta kirari. To sai Allah ya ce, oh, yawa ko? To ku je ga yawan nan. Aka je wajen yaƙin Hunain, mutanen Hawazin ƙwararru ne wajen harbin kibiya, duk da kafin sahaba annabi sai suka ɓoye a kwazazzabai inda za a yi yaƙin. Ana shigowa sai dai ka ji kibiya ana ta cillo muku kawai, ba ku san inda ta fito ba. Til til til, baka gama mai harbata ba balle karama. To daga nan fa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gashi wasu suna sa kafa ana ta gudu. Sai da aka bar manzo Allah da wasu ƴan tsirarun mutane tare da shi. Allah ya yi haka ne don ya nuna masu sahabbai cewa yawan ba shi ne wani abu ba. Taimakon nasara a hannun Allah take. A Badar ba Allah ya taimake ku ba? Ina yawan lokacin, ina makama? To yanzu kuma sai ku takama da yawa ko makamai?
Sai da Allah ya nuna musu yawan bai da amfani, sannan sai Allah ya kawo taimako. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta kiran, ya sa Abbas mai babban murya ya ta kiran, ya ala bai'atul Ridwan, ya kaza ya kaza. Annabi ya ta kiran su, ana dawowa a guje kamar raƙuma. To sannan aka ci gaba da yaƙi, aka ci nasara. Wannan yaƙi an yi nasara gagaruma, dan an samu ganimar da ba taɓa samun irin ta ba, ta rawar raƙuma da tumaki da awaki da zinare da azurfa. Sahabbai suka dawo baja-baja. Hunain yana daga cikin manyan yaƙoƙin manzo Allah, da yake yana daga cikin ƙarshe-ƙarshe, amma na kawo shi. Sannan daga cikin manya-manyan yaƙoƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai yaƙin Khaibar, wanda ya je yaƙi Yahudawa, aka ci birnin su, an yi kwana da kwanaki ana tsare da su, ba su fito an yi yaƙi ba har lokaci, har sai da wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to gobe dai in Allah ya kai mu za a yi ta ta ƙare. La'udiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah ala yadayhi. In Allah ya kai mu gobe za a yi ta ta kare, zan danka tutar yaƙin nan ga wani mutum wanda yana son Allah da manzon shi, Allah da manzon shi suna son shi, a hannun shi Allah zai ba mu nasara. Sahabbai suka ce kowa da gari ya waye an yi sallah, kowa sai ya riƙa daga kariya yana kallon ko shi manzon Allah zai kira. Kowa na so a ce shi ke son Allah da manzon shi, Allah na son shi ko? Sai na Umar ce ni ma ban taba kwaɗayin abin wani jagoranci ba heran nan ina daga kai ko manzon Allah zai ce yawa Umar taho. Sai annabi ce ina Aliyu bin Abi Talib? A ya Rasulullah yana can idan shi na dan ciwo haka bai hito ba, yana can guri kaza. Ce aje a kira shi. Sai na Ali ya zo, annabi ya ce yaya? Ya ce ido ne ba la. Ya ce ido? Annabi ya ce kawo idan. Kai mai addu'a, sai take nan ya warke, ya koma ragal. Kace aiki za a yi ga tuta. To dan horar na aka yi ta ta kare, aka ci yaƙi a Haibara da yaƙi, har gidan sarkin an ci, har ƴaƴan sarkin an kamo. A nan ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Safiya matar shi, an kamo ta cikin fursunonin yaƙi, aka ƴanta ta, manzo Allah ya aure ta daga ƙarshe. Cikin manya-manyan yaƙoƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an dai yaƙoƙi da yawa a taƙaice, ba sai mun tabin su dalla-dalla ba don suna da yawa. Wani manzo Allah ya je da kai shi ya yi yaƙi, wasu kuma ya je amma bai yi yaƙin ba, wasu kuma bai je ba, aikawa ya yi da tawagar sahabbai aka je aka yi wannan yaƙin. Suna da yawa su ma, wanda sun kai 100 da wani abu ko 100 ba wani abu, gwargwadon saɓanin masu ba da tarihi. To yaƙi na ƙarshe-ƙarshe, sai aka zo annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya shirya zai tafi umra da sahabban shi zuwa garin Makka kafin ai fatuhu Makka ta kenan. Ya shirya suka ɗaura harama daga Zulhulaifa suka nihi Makka za su je su yi umra. Sun je wani guri da ake ce mashi wato Hudaybiya. Sai mutanen Makka sun ji labarin annabi ya tawai, suka turo wakilansu suka ce ba su yarda annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya umra ba. Ba su yarda ya je ya umra ba, gashi an ɗauro harama. Sai yaya? Suka ce a'a, ai yanzu faɗa suke yi da shi, ba sulhu aka yi ba, kuma yanzu a ce ya zo garinsu ya yi wani aiki ya koma salim alim, wato ya fi ƙarfinsu kenan, sun kasa kenan. Suka tsaya cewa lallai ba a yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura, ya ce a tura, bari ya tura Sayyidina Usman ya je ya gaya musu ba fa yaƙi ya zo ba, ya zo ne ya yi umra kwana 3 ya tahiya ba baro musu garin Makka ya koma Madina. Suka ce su ba su yarda ba. Sayyidina Usman manzo Allah ya aike shi ya tahi Makka, sai aka ga ya ɗau lokaci yadda ya kamata ya dawo bai dawo ba. Sai aka riƙa ɗin kai mutanen nan ko sun kashe Usman ɗin nan, sun kashe Usman ɗin nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ko an kashe Usman to yau za mu shiga garin Makka ko ta halin kaka ko za a mutu. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya ce to kowa ya zo ya sabunta mubaya'a, Bayan tashi tada ta imani, yanzu a sabunta mubaya a sabuwa kan cewa in dai an kashe Usmanu to yau ko za a mutu sai an shiga Makka. Nabi ya zauna ga gindin itaciya, sahabbai kowa ya zo ya ɗora hannun shi kan hannun manzo Allah ana yin mubaya'a. Kowa ya gama, sannan manzo Allah ya ɗauko ɗaya hannun shi ya ɗora kan ɗaya ya ce to Usmanu ma da bai nan wannan hannun a madadin shi shi ma yayi mubaya'a. Wato kamar dai manzo Allah yana nuna musu ya san ba a kashe shi ba, kamar da an yi ruma za an kashe shi ba annabi bai tona musu ba, kawai ya ce to a zo a yi mubaya. To nan mubaya ce da aka yi, manzo Allah subhanahu wataala yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala Allahu sakinatahu fa ala rasul, har zuwa ƙarshe. Allah ya yarda da mu'minai wanda suka yi mubaya da kai ƙarƙashin itaciya. Saboda mubayar da aka yi ƙarfin imani ne kawai, ko a mutu ko a yi rai kowa ya yarda. To daga ƙarshe sai na Usman ya dawo, suka turo wakilai suka ce sai dai a yarjejeniya a yi sulhu, yanzu annabi ya koma, amma baɗi ya dawo za a ba shi dama ya zo kwana 3 ya yi umra ya gama. Kaga wato da yardar su kenan da sanin su ba ƙarfin ƙarfi aka yi musu ba. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma. Annabi ce to a zo a rubuta takarda ta yarjejeniya. Aka zo aka ce zo Sayyidina Ali ya zo shine mai zai yi rubutu. A fara rubuta takarda, Sayyidina Ali ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Suka ce a'a, mu ba mu san wannan ba, mu san wani arrahmanir rahim ba, rubuta mana yadda muka saba, bismika allahumma mu muka sani kawai. Sayyidina Ali ya share ya rubuta musu, annabi ce share rubuta musu yadda suka sani, bismika allahumma. Ya rubuta wannan shine abin da annabi Muhammadu manzon Allah ya sulhu da Qurayshawa akan kaza da kaza. Da suka duba suka ce a'a, mu ai ba mu yarda da wannan ba, ya zaka ce Muhammadu manzon Allah? Ai ba mu yarda da shi, da mun yarda da shi manzon Allah ne duk ma ai wannan rigimas. Ka rubuta mana abin da muka yarda da shi, wannan shine abin da Muhammadu dan Abdullahi ya sulhu da mutanen Qurayshawa da shi, ba manzon Allah ba. Da mun yarda manzon Allah ne ai wannan rigimas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aliyu share rubuta musu yadda suke so. Ali ya ce to ya Rasulullahi, ni dai wannan hannun ba zai rubuta Rasulullahi ba, kuma ya zo ya share saboda waɗannan karnuka ba su isa ba. Manzo Allah ya ce ni na sa ka share. Ya ce wallahi Rasulullahi ni ba zan share. To shine malamai suka ce a nan gurin abu biyu ne ya haɗu, da ladabi da bin umarni. Da ladabi da bin umarni in ya haɗu sai a yi ladabin a ƙyala umarnin. Ai me yasa ya ce ba zai rubuta ba? Girmama Rasulullahi din. To shi kuma abi umarnin Rasulullahi kuma dole ne, amma sai ya zaɓi ya yi ladabin isharar Rasulullahi kamar wani wulakanci ne, ya ce ba zai share ba. Annabi ya ce shikenan, ina gurin yake? Annabi ya share da hannun shi mai albarka, ya ce ci gaba rubuta musu yadda suke so. To aka rubuta wasu sharuɗa masu tada hankali wanda ya tada hankalin sahabbai. Ya ma annabi ya yarda da aka rubuta wannan sharuɗa cewa baɗi sai baɗi manzo Allah ya zo ya umra ta kwana 3 za a ba shi dama. Sannan kuma a cikin wannan shekara za a ma daina yaƙi shekara 10, an ɗage maganar yaƙi, ba yaƙi, an yi yarjejeniya kan wanda ya taɓa wani. Kuma a cikin wannan shekarun da aka yi na yarjejeniya, in wani daga cikin mutanen Makka ya ji zai yana son musulunci ya taho wajen manzo Allah, to kan manzo Allah ya bashi gurin zama ya kora musu abunsu. Amma idan wani musulmi ya yi ridda ya ruga ya koma Makka wajen kafirai, to sharaɗi ba za su dawo da shi ba, za su zai ci gaba da zaman shi. Annabi ce a rubuta an yadda. Sahabbai kamar su fashe, dan dai manzo Allah ne ba yadda za a yi. Aka yi aka gama, har sai da wani sahabi ya ce, ko sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, Allah ne fa ya aiko ka? Ya ce eh.
Addinin gaskiya muke na Allah. Ya ce to dan me za mu yarda da kaskanci ga addinin mu saboda waɗannan ƙazantas? Annabi ce ba komai, a rubuta. Kuma duk an gama, manzo Allah sun yi harama su yanka hadaye, su soke hadaye su a nan su koma gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka gama wannan rubuta wannan sharuɗa masu tada hankali, annabi duk ya yarda. Wanda in ka kalla kai baka san akibar abin ba, ka ɗauka an annabi ya karɓi wulakanci. Annabi ya ce a rubuta, ba komai. Shi annabi ya hango ƙarshen abin alheri ne, wanda ko bai san haka ba sai ya ga kamar dan me aka yi haka. Sannan aka gama aka rubuta takarda, manzo Allah ya ce to shikenan jama'a, kowa ya aski ya yanka hadayen shi a nan gurin inda muke Hudaybiya ɗin nan, mu koma gida. Sai aka yi jigun-jigun kamar ba za a yi ba. Kowa ya aski ya soke hadayen shi, za mu koma gida. An fasa tahiya umrar. Kowa ya shiru saboda kowa ran shi ya ɓaci. Manzo Allah sai ya shiga hemar da yake zaune wajen matar shi Ummu Salama, ya ce subhanallahi, hallaka ta zo, hallaka ta zo. Tace me ya Rasulullahi? Yace yau na ce ayi an ki, tunda nace ayi ba ayi ba, dole hallaka za ta zo. Ya matar shi, ka san mace ne mata ga sai Allah ya baka mace mai hankali wanda za ta taimaka maka wajen al'amura. Ba haka ba ne ya Rasulullahi, ai ba za ka ce ayi aƙi ba, ba za ka ce ayi aƙi ya Rasulullahi, amma abin da za a yi duka kyala kowa, kai ka je ka ba da kanka a fara ma aski, ka zo ki hada yanka, ka gani za a yi ko ba za a yi. Dan da gani ake kamar manzo Allah zai ce to a bari a tahi. Manzo Allah ya ce to shikenan, ya ba da kanshi aka kama mai aski. Kowa ya ga a daidai da gaske abin nan yi za a yi. Aka gama, manzo Allah ya zo kama soke hadaya shi. Haba ko dole kowa ya ta aski, ana soke hadaya, aka gama aka koma Madina. To ashe alkhairin duk alkhairai suna nan cikin wannan sharuɗan da aka yi. Da aka yi aka gama, a bayan an koma, to wannan mutane da aka ce in mutum ya musulunta ya tahi za su riƙe abinsu, in ko wanda ya dawo nan zai musulunta ka a riƙe shi. To su suka zama musu barazana. Idan mutum ya gudo ya zo ya musulunta, an aishi musulunci shi, amma annabi ce ka koma can, sai ba zai iya koma can cikin kafirai ba, sai ya samu wani guri ya makale. Wani ma in ya zo sai ya samu guri ya makale. Sai suka yi sansani a wani guri, ba Makka ba, ba Madina ba. Sai suka riƙa tarbe ayarin kafirai, mutanen Makka su ne musu illa. Su mutanen Makka da kansu suka zo suka ce, kai Muhammadu, waɗannan mutanen naka da suka musulunta, muka ce mun yarda duk wanda ya musulunta ya zauna can, ya zaman shi can, muka riƙe abu, ka riƙe kayanka, sun zama mana ƙaya. To imani in ya riga ya shiga mutum, ko ina zai je ya tafi mana, ai ba abin da zai canza shi. Ku marasa imanin ku za ku kore da kanku. To annabi ce wanda kuma yana tare da mu ya yarda ya shiga zai koma cikin kafirai, me amfanin a dawo da shi? Ai ba amfanin ma a dawo da shi ko? Wanda har yana tare da manzo Allah yana da imani, ya ga cewa bari ya koma cikin kafirai, to in ya koma me amfanin a ce a dawo da shi? Ba ya da amfani, a ƙyale shi can ya tafi. Waɗannan kuma imanin su zai sa ba za su iya zuwa su zauna tare da su. To hakan kuma aka yi. To ƙarshe kafin ɗan wani lokaci mutanen Makka su suka karya alƙawari. Wasu waɗanda suna da amana da manzon Allah ya siya suna kai musu hare-hare, sai ya zama sun warware alƙawari. Da suka warware alƙawari shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shirin fatu Makkata. Da ya yi shirin fatu Makkata, annabi ya tara rundunonin sahabbai da yawa, rundunonin sahabbai wanda ba a taɓa yaƙi kamar wannan ba. Annabi ya ta addu'a, kuma bai so mutanen Makka su sani, bai so su sani, so yake kawai je mamaye garin Makka, ba so yake a yaƙi ba. Ya ta addu'a kada Allah ya ji yadda su a kunnensu, kada Allah ya sa wani ya ba su labari. Ya shirya aka tafi aka kama hanyar Makka. Akwai wani sahabi da yake son yi wa mutanen Makka gwaninta, shi asali ba ɗan Makka ba ne, amma kuma ya yi aure a Makka, yana da dukiya, yana da 'ya'ya a can, yana so Ya musu ɗan wani abu da za su ga su ma yana da wani kima a wajensu, ko sa ɗan rage mai wani abu. Sai ya rubuta takarda ya ce to ga, ba yana nihin su fito su yaƙi manzo Allah ba, ce to ga manzo Allah nan zai zo Makka, kuma wallahi ya taho da rundunonin da ba za ku yi musu ba, saboda haka ku shiga taitayin ku, kar ku ce za ku tarbi manzo Allah da yaƙi, ba za ku iya ba. Ya rubuta ya ce akai ko ba wata mata ta sa cikin gashin ta ya ce ta kai masu. Ta tafi ta yi nisa, sai manzo Allah ya sanar da shi, ya tada Sayyidina Aliyu da Zubair da wani dai, ya ce ku maza za ku ga wata mata can ta tafi hanyar Makka, za ku tadda ita daidai fadama guri kaza, wani guri an ce mai Rawdatul Khakh, za ku tadda ita a nan. An zo min takardar da ke tare da ita. Suka zuba su kuwa ko suka je har suka tadda ita, ka tsaida ta, ke baiwa Allah, ina zaki Makka, ina takardar da ake baki, ba mu. Wace takarda? Ni ba takarda tare, ba takarda tare da ni. Ke ki ba mu takarda, ke ji manzo Allah ya ce ki ba mu takarda, ba su ke sake ce ba takarda ba. Ta ga dai abun ya fi ƙarfin wasa, dole ta kwance gashinta ta ɗauko takardar ta ba su. Da aka zo suka kawo manzo Allah aka kwance, sai aka ga wani sahabi ne babba ya rubuta. Sai na mu ce ya Rasulullah, wannan munafiki ne, bari mu sare shi. Annabi ce a'a, haba, ai ba haka ake ba, ya fi halarci yaƙin Badar. Waɗanda suka yi halarci yaƙin Badar, ai Allah ya dube su ya ce duk abin da suka yi ma ya yahe masu. Ya me yasa kai haka? Sai ya bayani ce wallahi bai aikata don kin musulunci ko don ridda ko don wani abu ba, a'a, yana nan yadda yake da imanin shi, amma ga uzurorin shi. Annabi ya saurare kuma ya ce shi kenan. Shine ma Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan suratul Mumtahana ɗin nan. Farko farkon maganar nan kan maganar shi wannan bawan Allah. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad ja'akum wa qad kafaru ma ja'akum bil haqqi zuwa ƙarshe. To ala taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya shiga garin Makka ba zato, ya shiga ya je ba gehen garin Makka da daddare, ya ce duk aka kasu kuma a kunna kukkunna wuta yadda in sun fito za su ga cewa kai, wannan wani irin rundunoni ne suka zo. Suka kukkunna wuta ce. Abu Sufyan ya fito zagaye ya ga ko ina wuta, aka ce kai kai kai, me ya zo garin namu yau? A dudduba, a dudduba. Ka ce ai manzo Allah ne ya zo da rundunonin yaƙi ba. Abu Sufyan ya taho ya hawa taguwar shi ya zo ya ga me ke faruwa. Sai ya haɗu da Sayyidina Abbas, abokin shi ne dama. Ya ce to kai yaya? Ya ce me kuka zai ce a ga manzo Allah ne ya zo da wannan, ba ku iyawa. Ka zo mu je kawai kai ka wajen manzo Allah, kai ba ka miƙa wuya. Ya tafi wajen manzo Allah. Sahabbai suka ce ka yauwa ga maƙiyin Allah nan, har yanzu takubban Allah ba su yi aikin su kan wuyan wannan ba. Annabi ce ka kakkuce haka, kakkuce haka, me ya kawo ka? To aka dai annabi da ya ce haba Abu Sufyan, yadda kake da hankali da kaji yadda ake da'awa da hankalinka da sanin ya kamata ka, har yanzu baka bai kamata ka musulunta ba, ka kyala gumaka da ba su da amfani. Ce kai to Muhammadu, lalle mun san gumaka kan ba su da amfani, da suna da amfani gwagwarmayar nan da muke da kai ai da tuni mun ci nasara. Ka musulunta. To a taƙaice nan ya faɗi kalmar la ilaha illallah, amma Muhammadu Rasulullah ya ɗan tsaya ya shiru dai yana da shakka. Da ce ku ƙyale shi zai gani. Da gari ya waye sai annabi ya ce to duk a shiga garin Makka, amma a shiga ta ƙohohi daban-daban, wanda amma a gaya musu wanda ya shiga gidan Abu Sufyana ya tsira ba za a taba shi ba, wanda ya kulle shiga gidan shi ya kulle ya tsira ba za a yi mai komai ba. Aka shiga. Abu Sufyana ya je yana cewa to wanda ya shiga gidana ba za a yi mai komai ba, wanda kai da Allah me za mu ci da gidanka, mu ka iyale mu kawai. To a taƙaice aka shiga, annabi ya mamaye garin Makka. Kuma shi Abu Sufyan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abokin shi Abba ya tsaye da shi a wani guri inda rundunonin Allah za su ta wucewa, yana gari ana shiga Makka, shine kamar sarki a Makka lokacin. Yana ganin rundunonin Allah na shigowa, wannan tuta fa ta suwaye, wannan fa tuta ta suwaye, ga tutar suwa da nan, ga ta ansar nan, ga ta banu kaza nan.
Ya ce wa Abbas, kai Abbas, laqad azwa mulku ibn akhi, lalle mulkin nan na dan uwanka ya girma. Abu ya ce kai, ba mulki ba ne, annabta ce daga Allah. Ba ta kaje da Abu Sufyan wannan abubuwa suka sa ne musulunci shi ya tabbata, ya yarda da Muhammadu Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a taƙaice ya zo, aka je gindin Ka'aba, aka rushe duk wani gunki da ke gindin Ka'aba, aka buɗe Ka'aba, aka anso makulli ga hannun wanda makullin ke hannun shi, Abu wani Usman bin Talha, aka ce a anso. Sayyidina Ali ya ce ka ba mu makulli za a buɗe ɗaki, ya ce shi ba zai ba da ba. Ka ba mu, ya ce ba zai ba da ba. Aka kama shi, ya kama shi ya murɗe ya anso makullin. Bayan an buɗe an yi abin da an rushe gumaka, an tsarkake Ka'aba, an kira sallah. Manzo Allah ya ce ina Usman? Gayi ba tare da ya musulunta ba, ya ce zo, wannan makullin dama ku ke riƙe shi a zuri'a gidanku, to gashi ka riƙe a hannunka, khuzha khalidatan talidatan la yanzuha minkum illa zalim, ka riƙe gani a hannunka ya ta zama dindindin a gidanku, ba wanda zai anshe daga hannunku sai azzalimi. Daga nan ne Allah ya saka da inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, kuma da amana zuwa ga masu ita, tunda an zo hannun shi dama kuma shi ke riƙa abin mai, ko da bai musuluntan ba ne. Sannan to a taƙaice daga nan garin Makka ya zama dukkan garin Makka ya zama garin musulunci. An rusa kahirci, an rusa kuma kalati da uzaran nan ba su, sai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Dalili kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu ko da kyan hali ya nuna musu. Kaga kafin manzo Allah ya ban Makka ba irin wulakancin da ba a yi ba, ba irin cutarwar da ba a yi ba, ba irin cutarwar da ba a yi masa sahabban shi ba, ba irin wulakancin da ba a yi masa sahabban shi ba. Ƙarshe aka ce za a kashe ma manzo Allah ya bar garin, Allah ya ce ya bar garin. Amma gashi ya dawo, duk waɗanda suka yi mai wannan wulakancin da yawa duk suna da. Duk aka zo aka yi jugun-jugun gaban manzo Allah. Manzo Allah ya ce to ya ku mutanen Makka, yau mai kuke zaton zan yi muku ne? Suka yi shiru. Wani ya zungura ce ku ce alheri, khairan khairan, alheri alheri, ai kai dan uwa ne mai girma, dan uwa mai girma, mun san ka dama baka saka ma sharri da sharri, ai kai dama mai haƙuri ne. Ce to shike daga yau abin da zan ce muku irin abin da dan uwa na Annabi Yusuf ya gaya ma ƴan uwan shi bayan abin da zai faru ya faru, Allah ya bashi nasara a kansu, abin da ya ce musu shi zan ce muku, la tasriba alaikum al-yawma izhabu fa antum mutlaqa. Daga yau ba sauran wani zargi a kanku, ba wani laifi, duk abin da kuka yi na yahe muku, dai duk na yahe muku ko. To wannan abin sai suka ga kuma to me ya rage kuma yanzu, wani faɗa kuma ya rage an musu haka? Kwararo kwararon maka ya daga ana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ashhadu an la ilaha illa wa anna Muhammadu rasulullah. Nan garin Makka ya zama garin musulunci. Shikenan annabi ya aje musu gwamnan musulunci, daga nan an yi fatawa Makka. Ka gani? To wannan annabi ya yi yaƙoƙi da yawa. Sannan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, ba Madina ya nufa ya sauka kai tsaye ba, ya yada zango ne a Quba, yadda ya kwana kamar 9 ko fiye da haka a Quba. Masallacin na Quba da ka gani an riga gina shi kafin masallacin manzo Allah, wanda ake zuwa a ziyarta ɗin nan an je ziyara Madina. Annabi ya da zango a Quba, ya kwana da kwanaki kafin ya shiga Madina, ya gina wannan masallacin na Quba. Shine Allah ya ce lamazinu usisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taqwa fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Masallacin Quba ne. Ko yanzu kaje zaka ga an rubuta wannan aya a cikin gaban liman haka nan wajen shi haka manya manya. To annabi ya gina shi bayan ya gama kwana 9, radda zai shiga Madina, ya fita Quba bai kai Madina ba tare da jama'a shi, sai Allah ya saukar da wajabcin sallar Juma'a. Da ba a yi, Allah ya saukar da wajabcin sallar Juma'a. Sai manzo Allah bai kai Madina ba, cikin Madina ba, sai ya tsaya ya yi sallar Juma'a tare da sahabban da ke tare da wajen mutum 100. Saboda haka da ka bar Quba ba nisa akwai wani guri na nan, masallacin na nan, an yi masallacin gurin har yanzu. Wajen wani a lokacin ana ce mahayyu Banu Amr bin Auf.
Dan manzo Allah ya da zango, Allah ya ce ai sallar juma'a, ya huɗu ba ya sallar juma'a da mutanen da ke. Irin ƙasar Iran nan ta ƙasar ta can wajen ƙasashen waje ta yi tamu zafi. Amma ko aka ce a fito a tafiya ga tafiya mai nisa, ga shi za a je a haɗu da wasu rundunoni masu yawa masu ƙarfi, kuma ga wahalar tafiya. To munafukai sun ta zuzzukewa, sun ta wasu ma ba munafukan ba sun ta zuzzukewa suna yin laifuka. To a taƙaice shi yaƙin Tabukan ma da aka je ba a yi shi ba. Lokacin da manzo Allah ya je ya da sansani, kafiran sai suka ji tsoro ba su je ba, ba su fito ba. Amma sai mu ce a yi ta waƙa ana cewa yaƙin Tabuka an zanda gari na an yi wani ne da to yanzu yana yin da waƙa shi ne kawai ana jin daɗi, amma ba haka aka yi ba gaskiya magana. Yaƙin Tabuka ba a yi shi ba, a yi yaƙin ba, amma an fita da rundunonin yaƙi an je inda za a yi shi, amma abokan karawa sun ji tsoro ba su zo ba. To annabi ya yi yaƙoƙi ne da yawa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗau matakin rubuta takardu zuwa ga manya-manyan sarakunan duniya, yana kiran su zuwa ga musulunci. Manya-manyan dauloli a lokacin, wanda kamar yanzu ka ce irin su Amerika, Faransa, Rasha, ina ne, ina ne, ina ne, su ne manyan ƙasashe. To wanda suke faɗa a ji a duniya sannan irin su ne Farisa, Rome, Misra, da irin su Misra, irin su ne manya-manyan dauloli da kuma mabiyansu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ta rubuta takardu zuwa ga manyan sarakunan, yana kiransu zuwa ga addinin Allah. Musamman ya rubuta ma sarkin Kisra, Farisa kenan, ya rubuta ma Kaisar sarkin Rom, ya Ya rubuta ma Najashi sarkin Habasha, ya rubuta masa takardu zuwa ga daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zuwa ga wani shugaban su wani, ka musulunta ka samu kuɓuta, in baka musulunta ba to laifin talakawa ka duk su yana a kan ka tunda kai ka hana su musulunta. To wasu ba su musulunta ba amma sun yi magana mai daɗi, kamar sarkin Rom bai musulunta ba amma ya yi ma'anar magana mai daɗi. Kamar Muƙauƙis na Misra bai musulunta ba, ya kamar zai musulunta amma fadawa suka hana, amma ya manzo Allah ya aiko manzo Allah da manyan kyaututtuka na karamci da bayi guda biyu mata, wanda ciki ɗaya ma annabi ya sa daga ɗaya ma ya take biya a ta yi kuma Ibrahim Mu'azzam ya ba da ɗaya ga wasu daga cikin sahabbai. Ya yi kuma annabi da hadda alfadari wanda annabi ke hawa alfadari nan da ake ce mashi Duldul. Ya yi kuma annabi da kayayyaki dai na alfarma sosai na hadiya, amma dai bai musulunta ba. Shi ko sarkin Kisra, sarkin Farisa kenan, da annabi da aka ce ga takardar manzo Allah aka karanta sai ce a kawo takardar, sai ya keta ya zubar. Da aka zo aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yaga takardar mu, mazzaqallahu kullahu, Allah ya kikketa mulkin shi kamar yadda ya kikketa mana takarda. Shi ma ko gashi sai da Allah ya kikketa mulkin nashi. Saboda haka wasu kuma irin su, wasu kuma wasu sarakunan da ya aika ma takardu wasu marasa su kuma sun musulunta. To daga nan musulunci ya ci gaba da bunƙasa, ya ci gaba da tafiya. Ƙarshe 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 ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ya aka riƙa samun wufud, jama'a da yawa suna zuwa su musulunta, tawaga tawaga tawaga. Maimakon da sai an je an yi yaƙi ko an je an yi wa'azi, sai ga tawaga tawaga ta jama'a a ƙabilu daban suna zuwa suna musulunta da kansu. Tawaga guri kaza ce sun zo su miƙa wuya, tawaga guri kaza. Shine daga ƙarshe Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Dan dai taimakon Allah ya zo da farko ne shi, kaga mutane wanda da kake ta fafutukar su musulunta sun zo ta shigowa addinin Allah tawaga tawaga ba tare da yaƙi, ba tare da ka kira su ba. To aiki ya zo ƙarshe. Kai ta tasbihi da gode wa Ubangijin ka, kai nemi gafara Allah dai shi mai yawan tuba ne. To daga nan Allah ya saka mai da wannan idan za a nasrullahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwar shi ya auri mata wanda ya aura ya zauna da su 11. Akwai sai na Khadija, mun yi maganin ta rana ita yau, ya shekara 25 da ita, amma tun har ta wafati bai taɓa yi mata abokiyar zama ba. Daga nan sai Aisha an daura mai aure da ita kanta tare tana ya karama, ya auri Sauda bintu Zam'a. Sannan annabi ya auri yar sayyidina, ko ita Aisha yar sayyidina Abubakar ce, ya kuma auri yar Sayyidina Umar, Hafsatu bint Umar. Sannan kuma ya auri Zainab wadda take wata ƴar uwar shi ce, wanda Zaid ya taɓa aure nan Allah ya bata auren, ya ce annabi ya ɗaura aure, Allah ya ɗaura auren da kanshi da annabi. Dan na ga wata Zainab ɗin kuma da ake ce mata Ummul Masakin. Sannan akwai Safiya, matan shi ne guda 11 wanda ya aure su ya zauna da su, amma bai haɗa 11 baki ɗaya ba, tara ne suka zauna tare. Ɗaya ta rasu tun kafin ya yi mata abokiyar zama. Ɗaya kuma zai ɗaya Zainab wadda ake ce mata Ummul Masakin, ita ma ta rasu kafin ma mata annabi su gama cika tara. To su lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, ya bar mata guda tara ne kawai cif. Shine wani malami ya waƙa yake cewa tawaffa Rasulullahi an tis'i nizwatin ilayhin tuqdal makrumatu wa tunsabu fa Aishatu Maimunatu wa Safiyatu wa Hafsatu tatluhunna Hindun wa Zainab. Ka gani, Juwairiyatu ma'a Ramlatun summa Saudatu. Ga sunan guda uku. Takwas. Salatun wa sittun nazmuhunna muhazzab. Ga uku ga tara. Ga uku ga shida sun zama guda tara. To haka mata duk kuma manzo Allah ya ta auren, duk auren da manzo Allah ya ba aure ne sha'awa kawai na ka ga mace ta ka ruɗe kana son ta ba. Kowane aure da manzo Allah ya akwai wata hikima a cikin shi. Duk wanda manzo Allah ya aure akwai wata hikima a ciki.
Kada ki misalin Ummu Salama. Ummu Salama tana da ƙorar da Abu Salama, tana jin daɗin zama da shi, sun yi yaya da yawa. Sai Abu Salama ya rasu, tana ta juyayi, to ta rasa masoyi a duniya ne, ya za ta samu kuma Abu Salama? Ga shi ma ta kwana biyu, ta fara kwana biyu. Sai ta gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya rasa wani abu, musiba ta samu, ya riƙa faɗi: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma inni atatu musibati fa ajirni fiha wa akhlifni biha khairan minha." In yana yin haka, Allah zai musanya mai wanda ya fi na da. To sai da ta ji wannan, ita riƙa ta duk da ta numfasa, ta riƙa karanta wannan. Tana gama ta gaba, bayan ɗan lokaci sai manzo Allah ya ce yana neman ta da aure.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya?
Lafiya lau.
Ta zama kamar Abu Salama? Wane mutum? Wane mutum? Ta ce, ya Rasulullahi, aure na da kai zai yiwu, akwai abubuwa da abu ni ina da kishi da yawa, kuma ga shi ina da 'ya'ya, kuma ga shi na ɗan fara kwana biyu. Allah ya ce ba komai, kishi zan roƙi Allah ya kusa miki da shi, 'ya'ya kuma duk ki kwaso su, nawa ne. Na da ba wani abu. Annabi ya aure ta. Kaga aure ne kawai na maslaha.
Tabbas.
Idan aka aura ta aure ta manzo Allah da yi ba kamar da Yahuda da maki Allah ya ce annabi ya ta aure, ya ta aure ba. Da auren da ya aure wata hikima cikin shi, akwai wata maslaha. Kuma ya aura, kuma ya ba sahabbai shi aure. Sai na Usman ya aure annabi, kuma ya aure ƴaƴan manzo Allah guda biyu. Ruqayya ta rasu, aka ba shi Ummu Kulthum. Ita ma ta rasu, annabi ya ce da ina da ta uku da mun ƙara maka. Shi kuma Abubakar, annabi ya aure matar shi Aisha, ba zumunci ya kullu? Shi ma Umaru, annabi ya aure shi Hafsa. Kaga duk wannan wata fa'ida ce, wata maslaha ce aka kulla a ciki. Kuma ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne na maza da mata duka. Idan ya zamana bai mata ba, wasu abubuwa irin wanda suka shafi mata kuma za a ji su. Saboda haka, amma yanzu abin da ya shafi al'amarin haila, abin da ya shafi mu'amala tsakanin namiji da mace, abin da ya shafi na cikin gida wanda ake so a koyi da manzo Allah, kuma za a ji shi sai gurin matan shi. Ai da nan aka tambaye sai da Aisha, wai sai da in manzo Allah ya shigo gida tare da koyi ya yake yi, ya yake kasancewa? Ta ce, ayya, ai baka ga manzo Allah ya shigo cikin gidan, cikin wajen iyalan shi ba, ai baka ga walwala da farin ciki ba. Ai yakan shigo wanda ya ba haka ba saman ya ga shigo wani na murmushi, yana dariya, yana walwala, ya saka ma kowa fuska, a yi hira, a ji daɗi, a yi walwala. Ba irin kai mai gida ba ne. Da an ji ƙarar mashin ɗinka ko ƙarar takalmin ka ya ka kaye kaye, kai ke wata ce wani ka mai gidan ne ya sauka saboda yanzu bala'i da aka yi. To haka wannan Allah ke yi ba shi ba kusa irin wanda da an ji shi ne yara za su fito da gudu suna oyoyo, ga baba, ga baba. Kaga ana jin daɗi kenan ko? To saboda haka rayuwar manzo Allah, har rayuwar da musulunci ke so a yi tsakanin iyali, to guraren matayen manzo Allah za su ba da ruwayar abubuwan da ya kamata a yi tsakanin mata yan uwansu, har kuma a yaɗa kowa ma ya sani, wanda inda bai matan ba, ba za a san wasu abubuwan ba. Kuma dole ne ya isar da komai inda kowa zai ji shi. Saboda haka manzo Allah ya mata 11, amma dai ya yi wafati ne ya bar guda tara. To alhamdulillah, ƙarshe ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun ya ce kuma ta yi a gurguje. Abubuwan sai mu tattaɓa kawai. Na ce waɗancan Yahuda da aka yi yarjejeniya da su, daga baya sun ta warware alƙawura, annabi na ya kansu yana korarsu. Akwai bayan abu yadda aka yi da Banu Ƙainuka, wanda in za mu yi tafi da yadda aka yi da su lokaci ne mai tsawo. Akwai na Banu Quraiza, shi ma yadda aka yi da su magana ce mai tsawo. Akwai na Banu Nadir, wanda shi Allah ya yalwata maganar su cikin suratul Hashr, tana ma maganar su take nan baki ɗaya, maganar Banu Nadir ce da yadda aka yi da su. Saboda.
Ya taɓa yin umra a wurin qada'i, wancan umrar da kafirai suka tsare ta Hudaybiya suka hana aje, annabi ya dawo. To da shekara ta dawo aje an yi umra din, ana ce mata umratul qada'i, an rama ta bare da ba a yi ba. To wannan sai manzo Allah ya shirya zai tafi aikin hajji. Aikin hajji manzo Allah shi ake ce ma hajjatul wada'i, hajjin bankwana. To amma wannan hajji shine hajjin manzo Allah na farko, shine na ƙarshe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kafin nan ya tura sayyidina Abubakar ya jagoranci wani aikin hajji, shi bai je ba. Ya tura Sayyidina Ali ya isar da sakonnin shi a wajen aikin hajji. Shekara shi bai je ba bayan wajen aikin hajji. To sai wannan shekara manzo Allah ya shirya tafi aikin hajji, hajjin bankwana. Ita da rundunar musulmi wajen mutum 20,000 ko fiye da haka, ko fiye da haka, ko 100,000 ma aka tafi hajjin bankwana. Manzo Allah ya je aikin hajji tsararre, duk wani abu da ka sani ana yin aikin hajji, annabi ya koyar da shi a wannan sa'a, wannan hajji guda ɗaya. In kirani kake yi, annabi ya sa wasu sahabbai sun yi kirani. In tamattu'i ne, ya sa wasu sun yi tamattu'i. In ifradi ne, ya sa wasu sun yi ifradi. Akwai sabanin cewa shi ifradi yayi ko tamattu'i, duk dai a nan aka koye shi. Annabi na aikin hajji na cewa ko zo a ni manasikakum, ko zo a ni manasikakum, ku koyi ayyukan hajji, ibada hajji ku daga wajena, ku koyi ayyukan ku na hajji daga wajena, ba yadda kuka na haka zai za ku yi. Haka manzo Allah sahabbai suka yi ta bin shi, abin da ya yi, abin da ya aka yi aikin hajji aka gama. Ya na cike da hadisai da yadda tsarin aikin hajji yake, da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda sahabbai suka bi ta mai tambayoyi, aka yi ta ba su amsa, da yadda mata da maza duk suke gudanar da aikin hajji su da umra. Bayan an gama aikin hajji za a taho, sai na Aisha radiyallahu anha, sai aka ce ai ita Aisha ba ta yi umra ba saboda lokacin da aka ji tana al'ada. Annabi ya ce, a to yanzu tsaye da mu za ta yi a hadis nahiya, yanzu za ta tsaye da mu kenan. Ta ce, to ya rasu yanzu kowa ya koma gida da hajji da umra, ni kuma koma da hajji kawai, ni ban yi umra ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi sai annabi ya hada ta da dan Abdullahi, ya hada ta da dan yan uwarta, ya ce ya je ya raka ta Tan'im, ta je ta ɗauro umra, ta zo ta yi bayan ta gama hajji, sannan sai a tafi. To sai ya raka ta can wajen harami Tan'im, hanyar Madina, shine da yadda ake cewa Masjid da Aisha. Eh, ka je kana Makka, in kana so ka je ka yi umra ko ka yi umra kana so ka ƙara yin wata, ba za ka yi daga nan gidan masaukin ka ba, in ka hau mota ka tafi wajen harami. Wajen harami inda ya fi kusa shine hanyar Madina. Za ka je Tan'im, masallacin nan babba an yi, shine Masjid Aisha. Za ka ji suna cewa umra, umra, muna masallacin umra. To sai ka je can ka yi wanka, ka ɗauro, sannan ka dawo harami ka yi umrar da za ka yi. Saboda ita umra dole ne a haɗa tsakanin cikin harami da wajen harami. To don haka ba a yin haramar cikin harami a yi a gama. To sai na shi aka raka shi je ta yau ta dawo sai umra, sannan aka tafi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan haji ya yi huɗuba mai tsawo wanda ya yi ban kwana da dukkan al'ummar musulmi, cewa ya ku jama'a, ku saurari abin da zan gaya muku. Mai yiwuwa ne, mai yiwuwa ne ba zan ƙara haɗuwa da ku ba a wannan gurin, a wannan garin, har sai abin da kuma Allah ya so. Ya ja kunne a kula da addinin Allah, ya ja kunne a kula da sallah, ya ja kunne a kula da raunana, ya ja kunne a kula da sahabban shi, ya ja kunne a kula da ma'aikatan Alƙur'ani, ya ja kunne, ya yi wa'azi sosai, ya kuma nuna a kula da rashin bambanci, ba bambanci tsakanin Balarabe da Ba'ajame, ko tsakanin fari da baki, ko tsakanin wata kala da wata kala. Bambanci kawai shi ne tsoron Allah. In kana so ka bi wani, to ka bi shi da tsoron Allah. Ba ruwan Allah da larabcinka, in baka ji tsoron Allah ba, sai Allah ya sa wani baki irin ya tafi aljanna ya wuce gaba ka kai ko ka tafi wuta. Ba ga irin su Abu Jahal ba, irin su Abu Lahab, ɗan uwan ba mahaifin manzo Allah ne, Qurayshawa ne, kul Larabawan asali, amma yanzu suna ina? Suna wuta.
Bilal baƙaƙe da suka zo suka rungumi manzon Allah, irin su Salman Farisi daga ƙasar Farisa, ya to bauta wuta ma da ake a ƙasar su, amma da ya zo kyautata imani da tsoron Allah, insha Allah wa ɗan aljanna. Saboda haka kar ka damu da wani asali da wani takama da wani abu, kai dai ka ji tsoron Allah, shi ne zai baka daraja a wurin Allah. Allah ya sa mu zama masu tsoron Allah. Manzo Allah bayan ya gama hajjatul wada, ya ja kunne, ya ban kwana duka al'ummar musulmin duniya, yana cewa ku sani jinananku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne wani ya taɓa na wani ba bisa ƙa'ida ba, kamar alfarmar wannan wurin a wannan garin a wannan gurin. In yayye sai ce Allah ka shaida na isar jama'a, a ka isa ya zo da Allah ka shaida na isar musu abin da ka aiko ni. Nabi ya gargaɗi, ya gargaɗi, ya kuma yi bankwana da mutane. Bayan an gama ya soke hadiyar shi, an gama aikin hajji, ya dawo gida. Ya dawo gida a ƙarshe-ƙarshen watan Safar, sai ya kama rashin lafiya. Dama dai da Allah ya saukar da idza ja'a nasrullahi wal fathu zuwa ƙarshe, Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu alaihi wasallam sai ya tayi wani tasbihi da istighfari kamar yadda Allah ya hore shi. Yana cewa subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa subhanallahi, subhanakallahumma wa bihamdika, allahumma ghfirli. Yana yin tasbihi da tuba, da tasbihi da istighfari. Sai na Aisha, ya Rasulullahi, kana ta faɗin wasu kalmomi wanda da ni ban saba ji kana faɗin su ba. Yace to Aisha, Allah ne ya nuna min wasu alamomi cikin al'umma ta, ya ce in na gan su in riƙa yin wannan kalmomin. To na kuma ga alamomin, shi yasa nake yin waɗannan kalmomin. To nan ta kai ta kawo manzo Allah na rashin lafiya, sai ya tara sahabbai ya ce akwai wani bawa Allah ya ba shi zaɓi, ko dai ya tafi wajen Allah da abin da ke wajen Allah, ko kuma ya bashi ya ci gaba da rayuwa a ƙawayen ƙawar duniya. Amma shi bawan ya zaɓi abin da ke wajen Allah, ya bar ƙawar duniya. Annabi ya musu wannan magana. Sahabbai duk ba wani wanda ya fahimci me ake nufi ba. Sai na Abubakar sai ya fahimci abin da manzo Allah ke nufi. Ya ce ya Rasulullahi, fa dai na ka bi aba'ina wa ummahatina. Ya Rasulullahi, mu za mu iya fansan ka da iyayenmu da maza da mata duka za su zama fansa gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinjina wa Abubakar. Ya ce ban taɓa kiran wani zuwa ga musulunci ya ba ya ɗan yi ƙeƙeƙa da farko banda Abubakar. Shi da dai na kira shi kawai sai ya amsa. Saboda ka duk wata kafa a masallaci a toshe ta banda ta Abubakar. Da mafi baiwan mutane gare ni a cikin abutan shi da su da dukiyar shi a wajena, wanda ya fi kowa baiwa a wajena ba kamar Abubakar. Da zan riƙi wani badaɗi bayan Allah Ubangiji na da na riƙe Abubakar. Amma sai dai ɗan uwantaka ta musulunci, annabi ya nuna muhimmancin sai na Abubakar. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabban shi da irin halayen nan nashi da aka sani, halaye masu taushi da jin kai da mutunta kowa da tawazu, tare da cewa shine mafificin halittar Allah baki ɗaya, amma kuma ya fi kowa tawazu. Bai wulaƙanta ƙarami, bai wulaƙanta rarrauna, zai taimake shi. Yana girmama duk wani mai girma, manzo Allah zai bashi matsayin daidai irin nashi. Ko kafiri ne manzo Allah ya suka zo, kafirai suka zo da shugaban su, annabi ya wulaƙanta shi, sai ya ɗau matsayin irin daidai da mutuncin shi ya bashi. Haka manzo Allah ya koya mana, ga kula da maƙwabta, ga kula da marayu, ga kula da zumunta, ga taushin hali, ga jin kai, kamar da Allah subhanahu wataala ya ce bil mu'minina rahufur rahim. Ta halayen nashi ne masu kyau wanda muka yi huɗu a kansu yau, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Ba wani abu da zaka faɗi wa manzo Allah na yabo wanda Allah bai faɗi mishi ba. To wanda halayen na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwaikwayon su shine zaman lafiya gare mu duniya da lahira, su ne musuluncin ma. Allah ya sa mu dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga ƙarshe sai yana rashin lafiya cikin wannan wata na Rabiul Awwal da dama a cikin shi aka haife shi. Sai ta kai ga ya ce a je Abubakar ya Da a taru, kowa ya tafi masallaci, kowa ya tafi masallaci. Allah ya zauna a mimbari na ƙasa ƙasa inda ba lafiya. Ya huɗu ba ya godiya ga Allah, salati ga annabi, ya ce to labari ya iso mu, wai kuna jin tsoron annabin ku ya tafi ya wafati. To kun taɓa ganin annabin da ya zauna ya zama ba a kafin na? Ai an yi annabawa da yawa ko? To akwai annabin da ya zauna har yanzu yana nan? Illa mun da haɗar Ubangiji na kuma za ku tantance. Ku yi haƙuri kawai, in tafiya ta zo za a tafi. Sahabbai aka ta kuka, aka ta kuka, aka ta kuka. Ƙarshe dai manzo Allah rashin lafiya shi ne shi ya tafi, ya tafi zuwa ranar 12 ga wani watan ne da wanda dama 12 ga wata aka haife, sai kuma ruhi ya koma zuwa ga Allah. Sai ruhi ya koma zuwa ga Allah. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zaɓi ya bashi shi lokacin ɗaukar rai yana so a ɗauka ko a ƙyale shi. Ya ce a gara yana so a ɗauka a tahi. Da ya ce a ƙyale shi da sai a ƙyale shi. Ko ba haka ba? Ya da kai ne ko da ni ne? Ya Ubangiji, a ɗan ƙara ne, a bari a ɗan ƙara ne. Manzo Allah aikin da ya zo ya gama. Ya a tahi kawai ya rasu, ya Ubangiji, a tahi kawai. An gama aikin da za a yi. Lokaci ya yi. A taƙaice manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koma ga Allah bayan ya yi jinya ta ɗan kwanaki da saboda cika adalci, ko da bai da lafiya sai yau a kai shi ɗakin wannan inda yake kwana, gobe a kai shi ɗakin wancan, jibi a kai shi ɗakin wancan, kamar yadda ake binta. Gidan manzo Allah bai yi turaka ba, bai yi turaka ba, amma ba kuma cika ai turaka ba, ko ba haka ba? A gidan manzo Allah ai kaga shi bai yi ƙananan 'ya'ya da yawa yanzu za a yi ai masu turaka ba yawan 'ya'ya ake za a yi turaka ba. Yawa to manzo Allah bai turaka ba, kuma matan shi yake ɗaki ɗaki. Kuma ‘ya'yan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka sani guda bakwai ne, maza uku, mata huɗu. Ibrahim Mu'azzam shi ne na ƙarshe wanda Mariya Qibtiyya ta haifa, ya kuma rasu yana tun bai ma gama cika shekara ba. Ita sai tana Fatima radiyallahu anha ita ce ya ta ƙarshe wajen Khadija, ba ita ce babba ba. Ita ce ‘yan ƙarshe wajen Khadija, kamar auta ce wajen Khadija ita sai na Fatima. Mai darajojin nan wanda ƙarshe Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta yawa Sayyidina Ali. Wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Fatima wani tsoka ce daga cikin jikina. Da abin da ya faranta mata ciki ya faranta min ciki, abin da ya bata mata rai ya bata min rai. Ita ta haifi Hassan, Husaini, akwai Muhsin ma. Yani shi bai girma ba ne kamar yadda su Hassan da Husaini suka girma. Kuma su ne Fatima, Sayyidina Ali, Hassan, Husaini da shi kanshi manzo Allah su ne ake ce ma ahlul abai, su ne sharifan asali. Su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Aliyu, ya kira Fatima, ya kira Hassan, Husaini, ya shiga ya sa bargo ya lulluɓe su har da shi. Ya ce ya Allah, waɗannan su ne mutanen gidana, ka haramta jikinsu da komai nasu daga wuta. Komai ya ce amin, an ji har kyaure ya ce amin, an ji ya ce amin.
Amin. Amin.
Suna ake su ne sharifan asali. Duk wani sharifan da ba da wannan suka jingina ba to sharifai ne, amma ba su kai zaɓuwa kamar waɗannan ba. Da su da waɗanda suka bi ta zuriya, kuma zuriya suna nan har duniya ta ƙare. Zuriya kowa ba ta ƙare ba sai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga ka ce ka ji an ce sharifi ko dai danganta ga Hassan ko danganta ga Husaini, ko kuma akwai sharifi Alawi wanda shi kuma ya dangana ga Sayyidina Ali amma ba ta hanyar Fatima ba, shine ma'ana al-Alawi, wato sharifi wanda yake dan gidan Sayyidina Ali, shine ma'ana Alawi. Sayyidina Ali ya auri wasu mata bayan wafatin Fatima, ya haifi 'ya'ya da su ne sharifai ne amma Alawiyawa wanda ba ta jikin Fatima suka fito ba, amma wanda suka fito jikin Fatima suna da ƙarin ƙarfi da yawa sosai saboda dangantuwa da jikin manzo Allah kai da sai na Ali shi ma ai jikin manzo Allah ne, shi da ɗan uwa da ɗan ƙani suke. Idan aka bi sai a rubuta sai a ce Fatima ta aure wanda za ta ke ce ma baba, saboda shi Ali Ma ya aure ta kenan ko kuma yadda sai na Ali ya aure ya mun tambaya kwanaki wai dan wa ne da gani, amma ba ko su ya'yan wa ne da ya'yan gani wa da gani, amma wani da aure wata a iya yi da ce i ya karanta ba wannan ta ce kamar yadda sai na Ali ya aure Fatima, kaga shi ma kamata ya tana ce mai baba a al'adar zumunta ko, amma ta aure shi, ka gani ba haramun ba ne ke. Allah ya kara masa yarda, Allah kuma ya ba mu albarkar su, Allah ya kara mana ƙaunar su da soyayyar su. Da sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah. Sai na Abubakar lokacin da ya dan manzo ya gama Allah, ka san mutum Allah ne ya zo kuma sai mutum ya dan ji wani sauƙi kamar zai warke. To dai kuma Allah ya ta sauƙi, yana da wata mata can bayan Madina da ɗan nisa, ana cewa Awali, amma yanzu duk gurin ya zama cikin Madina. Yanzu Awali ai cikin Madina ne. Yanzu kuban nan da muke magana ai ba yankewa cikin Madina ne. Inda masallacin Juma'a nan da manzo Allah yake shiga Madina, yanzu duk cikin Madina ne. Sai dai kawai a ce ya ɗan yi nisa da inda masallacin manzo Allah yake, amma duk Madina ta mamaye gurin. Yau a tunda Madina ta ai bata fi yawan masallacin manzo Allah na yanzu ba. To ka gani, Allah ya kara musu yarda. To sai na Abubakar ya dawo kenan, sai ya tadda Madina ta ya mutu. An ce manzo Allah ya wafaci. Wani yana can ya faɗi ya ya kasa magana, wani na kuka, wani ya kamar ya suma, an ce manzo Allah ya wafaci. Sai na Umar kuma ya zo ya zara takobi ya ce ƙarya ne, duk wanda ya ce manzo Allah ya yi wafaci sai ya sare mai kai. In ji uban ma. Manzo Allah bai tafi ba, ba zai tafi ba sai mun gama sassare arnan nan duk sun gama da su. Ba inda za shi. Shi ma ya rude. Sai na Abubakar ya zo, ya ce me ke faruwa? Aka ce ai gashi gashi. Ya ƙyale kowa ya straight ya je ɗakin manzo Allah. Ya je ya buɗe fuskar manzo Allah ya tabbatar da lallai tahiya ta tabbata. Ce ya sumbanci manzo Allah ya ce ɗibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah. Ka tabbata da tsarki da ƙamshi ko kana raye ko bayan ka ko ba ga Allah ya Rasulullah. Ya bai da manzo Allah ya rufe ya ce duk jama'a ta yi masallaci, a ta yi masallaci. Da aka je aka taru. Ya huɗu ba ya dawo da kowa cikin hayyacin shi. Bayan ya yabo ga Allah, ya yabo ya salati ga manzo Allah, ya ce bayan haka ga sai na kwarar da takobi. Ya ce to jama'a ai haƙuri, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wanda da dama yana bauta ne saboda annabi Muhammad ba dan Allah ba, to yau annabi Muhammad ya koma ga Allah. Sai mai haƙuri. Amma kuma man kana ya abudullaha fa inna Allah hayyun la yamutu abada. Wanda kuma ya zamo yana bauta ma Allah ne, to Allah ba yana nan ba zai bai mutuwa har abada, raye ne. Saboda haka sai ya kama karanto aya. Kuma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Sai na wani ce ai bai san ma sanin takobi ya faɗa a hannun shi ba. Ita kuma wannan aya yadda ka san shi bai ma ya ce ko yadda ka san bai ma taɓa sanin ta ba sai yau. Sai kuma hankali ya kwanta, kowa dai ya daɗe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sai dai haƙuri. A gani? To wannan ayat Allah subhanahu wataala ya yi wani abu ne aka nuna kamar ana cewa manzo Allah an kai shi lokacin da aka yaki Uhud, sai aka yi wani abu kamar gwaji. Da aka yaki Uhud aka ce sai aka yi rumors, aka ce ai an kashe manzo Allah, an kashe manzo Allah. Sai wasu karkata to ko an kashe manzo Allah shikenan ai kuma musulunci ya kare, sai mu je mu koma kan addinin iyayen mu. Wasu ke ce a kan ina muna nan dai aka yi ta abu. To shine Allah ya ta faɗa lokacin. Ya ce yanzu ai Muhammadu shi ba wani abu ba ne daban, manzo ne daga Allah ya aiko shi, wanda an yi manzanni da yawa kafin ya zo. Yanzu aka ce manzo Allah ya yi wafati ko an kashe shi, shi ke da ku juya ga dinga rage ku ba addinin Allah. To ku sani.
Za ta yi aiki sai aikin da ake son ta yi. Dan da manzo Allah ya wafati da aka ruɗe, to ita ce sai na Abubakar ya karanta yana kwantar da hankalin kowa. Aka gane shi, eh lalle kuma Allah da bayan mun Annabi sallallahu alaihi wasallam na iya tafiya, kuma in ya tafi ai dole a riƙe addinin Allah, ba bari za a yi. A taƙaice manzo Allah ya koma ga Allah, aka zo aka yi mai sallah kala kala. To ya za a yi ma Annabi sallah, ya za a yi ma Annabi wanka? Aka ji hatibi na cewa ga ya ku mai wanka da tufafin shi, kada ku tuɓe shi. Aka yi mai wanka. A dama annabi ya wasiyar cewa ga wanda za su yi mai wanka, Aliyu da Shaqran da wasu dai na jikin shi ne, wasu mutum uku, ya ce za su yi mai wanka. Haka ake yi. In mamaci ya mutu, ba kowane tarkace za a zo a ce da Allah wani ya mutu, zo kai mai wanka. Ko ya da har ma mai da wani limamai ma wai su ne masu wankan gawa. Ba ya ce maka ba gawar da zan ma wanka ta yi ya ta wace ko ba haka ba?
Haka yake.
Kai za ka yi magawa ka wanka, iya duk liman zai maka sallah, ya mata sallah. In tsoron shi kake ji, to ka je ka mashi ba wanka.
Shi ke nan sosai a ƙare.
Ko?
Haka yake.
Eh, za ji kai liman wancan tsohon liman sa'idu. Wai wani matan shi ta rasu. Malam ta kan maka wallahi ta yi mata wanka. Malam matar ta kan yi na yayi na yayi. Ka ci ka sannan suna da kai ka yi sai wani an samu za ka ci ka yi kada ka yi kai wani wanka ta gawa banza. Wai ya yaye a je liman ya mata wanka, ya ce ka to abin da ya sa shi gawa mutum ya yi wafati, makusantan shi ke zuwa su mai wanka, saboda wani abu ne na sirri, sirrin shi ne na ƙarshe za a gani. Dan an zo sawa a kabari, ba kowa ke zuwa rinjin kai dan karo dan gayya ka zo ka duka tattare ka babbaki kai da ina wani, ina wani, ƴaƴan shi ko kusantan shi, ƙannan shi, yayyen, balle ma mace ce, ina ƴaƴanta, ina mijinta, ina ƙannanta, ina su zo su sa ta a kabari. Ya kan ku rakiya, in an gama mata sutura an rufe ta, ku tura ƙasa, ku je a yi mata sallah. Amma ba shi kenan ka zo kai ta daga an gayyato ka an ce za a zo a yi janaza, ka zo duk ka shiga gida ka babbake wajen wanka, ba kiran ka aka yi ba. Ka zo bakin kabari, kai za ka saka gawa a kabari, ba ya sa ka komai akwai mai shi. Yawwa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka sahabbai, amma yayi wasiyar ga waɗanda za su yi mai wanka, ɗan cikin gidan shi ne. Ba bai ce Abubakar ya mai wanka ko Umaru ko Usmanu ba. Amma dai da Shakrani ne da Aliyu da ko ɗan Abbas ne, suna nan dai an duba tarihi wanda makusanta ne na jika, Annabi ce su za su yi mai wanka. To aka yi mutai mai sallah a wato ya za a yi ma Annabi sallah? To liman zai wuce gaba ya ma Annabi sallah, sai dai aka yi waɗannan su zo su yi tasu, waɗannan su zo su yi tasu, waɗannan su zo su yi tasu. Kenan aka yi dai ƙarshe aka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi wafati ran Litinin, kwana ɗaya ne ko biyu, aka je aka sa shi a makwancin shi a Madina, a ɗakin Sayyidina Aisha, wanda dama ta taɓa yin mafarki, ta gaya ma baban cewa ta ga wasu watanni guda uku sun faɗo cikin ɗakin da bata san me ake wannan mafarki ke nufi ba. Sai na Abubakar ya ce, haka kika yi mafarki ne? To ki rihe a bakin ki. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, aka yi shawara a binne shi a ɗakin Sayyidina Aisha, kuma aka yi shawara a mai kabari lahad irin wanda mutanen Madina ke yi, ba irin wanda mutanen Makka ke yi irin namu nan shakku ba. Shikenan bayan gama rihe manzo Allah, sai na Abubakar ya ce ma Aisha, to wannan shine ɗaya daga cikin watannin nan guda uku da kika gani, kuma shine mafificin su, sauran biyun na zuwa. Shi ma da yawa fati aka kai shi wurin. Umar ma da yawa fati aka kai shi. Su uku ne a ɗakin Aisha radiyallahu anha. In ka je ziyara ka gaida manzo Allah, ka dan matso da maka ka gaida Abubakar, ka gaida Umar. Haka kaburburan suke. Ga na manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To da aka zo yana Abubakar ba jera su aka yi ba, sai aka saba su haka, kamar fuskar Abubakar tana kallon wajen Shi kuma Umar da aka zo shi ma zai zama fuskar shi tana kamar kallon cinyoyi wajen cinyoyin Abubakar. To shi yasa an ka zo in ka ga ya kohin nan guda uku, in ka kalli wannan ɗaya ka ce assalamu alaikum ya Rasulullah, ka kalli daidai fuskar manzo Allah. In ka ga ɗan ƙara gaba bai yi kamun guda ba, za ka ga ɗan ƙofar kuma ƙasa da wannan, za ka ce guna Rasulullah. Akwai kuma guda biyu haka aka za ka ce guna Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, guna Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ka da shi nan kai sallama ana ka ke shi su. Amma mutum je ziyara ya kula, akwai wani abu mai kamar gate guda uku. To wasu da yawa har malamai wasu da ba sun ɗauka wannan ne Abubakar, nan Umar, nan Usman, kamar kowa ɗaki shi da baki. A wannan na farko in ka tawo mai kamar gate na farko ba komai ciki. Na ƙarshe ma wannan na tsakiyar ne. Kaga an yi wata ƙofa kamar sai ba haka babba, an samu na Rasulullah. Dan gaba za ka an samu na Abubakar da Siddiq, na kuma gaban shi kaɗan kuna su biyu ne haka a jere, ɗaya ko babba tana ɗan sama da su. To haka ake zuwa a ziyara, kuma duk wuri ɗaya ne ziyarar take. Allah ya ƙara mana wasila da fadila, Allah ya ƙara mana ƙaunar shi, ya ba mu tabbatar da garin mu akan koyi da shi. Allah ya ba mu albarkar sayyidina Abubakar da Umar da sauran sahabbai masu albarka. Allah ya ba mu ƙarfin imani da riƙe addini irin nasu, ya tsayar da mu, ya ba mu nasarori a duniya da lahira da samu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, yau ma da ake lokaci ya tafi, kuma abu ba duka ake wani ba, a tsinci daidai ake yi, tsinci daidai, saboda mu samu albarkar ambatan wannan masoyi namu, mu ji daɗi kaɗan daga cikin abubuwan da suka gudana a rayuwar shi da yadda addinin nan ya ginu. An yi komai an gama, mu yanzu mun zo muna ta daudala a kan shi, muna ta cin arziki. To Allah ya azurta mu da yawa. Za mu kwana nan kuma sai Allah ya kai mu lokaci. An sani cewa mun zo lokacin mauludi da ya kama, za a yi ta jin abubuwa wuraren mauludi daban-daban daban-daban. Ko ina ka ɗauka na manzo Allah za ka yi ta yi. In ka ɗau magana halayen shi kawai za ka yi magana kai sun ishe ka. In ka ɗau maganar yaƙoƙin shi za ka ɗauka ya ishe ka aiki. In ka ɗau maganar za ka yi magana kan mata ya ishe da yadda abubuwan suke da tarihin su ya ishe ka. Kowane ɓangare ka ɗauka ya ishe ka kai ta bayani kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowane ɓangare za ka je kana shauƙi, yana ƙara ma shauƙin san manzo Allah da san sahabban shi wanda suka taya shi aiki, suka taimaki addinin Allah. Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya mana muwafaqa.
Saka da alheri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saka da
Sallah.
Allah ya kan magabata.
Fatiha. اللهم صل على سيدنا الهادي إلى صراط صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا. برحمتك يا أرحم الراحمين. Jama'a, kamar yadda na faɗi da zo, kada mai sakaci da addu'a. Kun ga dai bala'o'in da muke ciki, wanda suka kullo masifar nan ba haka suke zo ta tsaya ba, ba har yanzu ba ta kai ga iya abin da suke buri su yi da mu ba. Allah ne ke kare mu, kuma duk addu'a da muka yi Allah na ansa. Saboda ka kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu tsaya mai ta addu'a. Masallatan masalawatu kamsu, duk inda aka yi sallah aka hasbunallahu 50 50. Kai kanka in kai sallah, duk inda kai sallah ko ka samu kanka a wajen wani aiki na ibada, ka yi riƙa addu'a: Allah, wannan abu ka yaye mana, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, wannan bala'i da ka jeho mana Allah ka ɗauke mana, Allah ka dakatar da shi haka. Su kansu masu yin nan ba su ma bala'i ne ba aka dora musu. Su kansu masu yin wai ba wai wani abun daɗi ne gurin su ba, ba wani daɗi suke ji, su ma cikin bala'in suke. Su suna cikin bala'i, waɗanda suke mawa kuma ana cikin masifa duka. Jarraba ce ta Allah ya sako ma ƙasar baki ɗaya. Su kuma wanda suka kunno abin suna can, su hakan su ne biyan buƙatar su. To muna roƙon Allah ya gurgunta su, Allah ya karya Iyayensu, kun san kakanninsu, kuna shiga cikin suna shiga cikin ku, a zo a yi kasuwa, a yi wasa, a yi dariya, haka nan kawai rana tsaka a zo a zuga wasu mutane, a ba su makamai da tafi suna kashe mutane. An yaudare su, an cuce su, su ma cikin bala'in suke. Sai su aka fara cewa jefawa cikin bala'in, sannan su ma suka zo suke goga ma mutane. Muna fata Allah ya dakatar mana da wannan. Ta addu'a, ta addu'a, kada ya zama sai an zo cikin taro an ce addu'a sannan mutum ya daga hannu. Sannan kake kai kadai kana ibada tsakaninka da Allah, ka riƙa roƙon Allah ya dakatar mana da wannan musiba. Mu kai kukan mu ga Allah. In an haɗa gurin salawatul khamsu, ai addu'a, a karanta hasbunallahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce aminci ga duk wani mai jin tsoron wani abu da zai cuce shi. A riƙa karanta ta da niyyar Allah ya mana, Allah ya amintar da mu. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم اجعلنا منك في إياذ منيع وحسن حسين من شر جميع خلقك. لا تبلغنا آجالنا معافين. Allah ka ba mu kariya zahiran wa batinan, garuruwanmu da ƙauyukanmu da dazuzzukanmu da kan hanyoyinmu